Mai gidan otal ɗin ya ɓadda kama a matsayin baƙo a wannan daren domin ya gano wanda ke yi masa sata a asirce. Ma'aikaciyar tsaftace ɗakuna ta hawa na takwas ta amsa waya da muryarta tana rawa, kuma a cikin ƙasa da minti ɗaya mutumin da ya naɗe hannayensa a ƙirji ya fahimci cewa ɓarawon ba ita ba ce. Hanyar wucewa ta hawa na takwas a Zuma Grand Hotel da ke Abuja tana amshin turare mai tsada da kuma shirun da aka saya da kuɗi. Hasken fitilun zinare da ke jikin bango ya gauraye da shimfiɗa mai kauri na kafet ta yadda babu inda inuwa za ta iya ɓuya. Lokaci ya kusa tsakar dare, kuma garin Abuja ya riga ya yi shiru. Amma a can ciki, ƙarƙashin wancan haske na zinare mai sanyi, mutane biyu da ba su taɓa haɗuwa da gaske ba suna gab da yin karo ta hanyar da za ta sauya fasalin rayuwarsu gaba ɗaya. Alhaji Mukhtar Bello ɗan Bappa, mamallakin dukkan rukunin otal-otal na Bello, ya shafe sama da sa'a guda yana jingine da bangon ƙarshen hanyar wucewa. Ya saka tufafi na talakawa, babu agogo mai tsada a hannunsa, babu kuma wani abu da zai iya tona asirinsa. Duk wanda ya wuce ta wurin zai ɗauke shi a matsayin baƙon otal ɗin da ya kasa barci kuma ya fito don ya miƙe ƙafafunsa. Kuma abin da yake so kenan, ya kwashe makonni yana tsara wannan daren, ya zo otal ɗin ya yi rajista da sunan jabu. Ya sauka a wani babban ɗaki a hawa na bakwai, daidai a ƙarƙashin hawan da manyan ma'aikata ke zama. Ya yi abinci shi kaɗai a gidan abincin otal ɗin. Ya yaudara abinci zuwa cikinsa. Ya kalli kowace fuska da ta wuce ta gabansa a asirce, ba tare da sun san cewa mutumin da sunansa ke rubuce a jikin allon tallan otal ɗin da zinare yana nazarin fuskokinsu ba. Yana da dalili. Tsohon dalili mai zafi, wanda ya sanya shi zama mutumin da yake a yau, mutumin da baya amincewa da kowa a cikin ma'aikatansa. Shekaru da yawa da suka gabata, ƙaninsa wanda kuma abokin kasuwancinsa ne ya kwashe kaso mai tsoka na dukiyar iyali kafin ya tsere zuwa ƙasashen waje. Mukhtar ya koyi wani darasi a wancan lokacin da bai taɓa mantawa da shi ba: ɓarawon gida shine mafi haɗari. Kuma a wannan daren, bayan watanni da aka shafe ana samun kurakurai a rahotannin kuɗi na Zuma Grand Hotel, babban otal ɗinsa kuma ginshiƙin arzikinsa, ya yanke shawarar yin abin da babu wani babban ɗan kasuwa mai hankali da zai yi: ya bincika da kansa. Ba tare da sanar da kowa ba, har ma da Alhaji Ibrahim Maikano, manajansa na shekara da shekaru, wanda yake ɗauka a matsayin hannunsa na dama. Tsarin yana da sauƙi. Ya shafe dare biyu yana yawo, a matsayin baƙo don ya sanya ido a kan ma'aikata da gano maciyin amana. Amma abin da Muktar bai sani ba yayin da yake jingine da wancan bango shine, maciyin amanar yana kusa da shi sosai fiye da yadda yake zato. Kuma mutumin da yake gab da haɗuwa da shi a hanyar, wanda ya yanke shawarar sanya wa ido tun farko saboda wani dalili da ya kusan mantawa, shine kaɗai mutumin da zai cece shi daga asarar dukkan abin da yake tsoron rasawa a wannan daren. A fashin hanyar wucewa, wata ƙofa ta ma'aikata ta buɗe. Amina Garba ta fito tana tura keken ɗaukar tawul-tawul da aka nannaɗe da kyau. Ita uwa ce mai rainon ɗanta, ita kaɗai tana aikin tsaftace ɗakuna a wannan otal ɗin shekaru da yawa. Mace mai nutsuwa da kuma ƙwaƙwalwa mai kaifin gaske, wadda ke tuna kowane ƙaramin abu na kowane aiki da ta share. Tana hure da gashinta da aka kama da man kilifa, sanye da fararen tufafin aiki marasa datti, da kuma tsayuwar nuna cewa rashin fitowa fili yana ɗaya daga cikin tsarin aikin. Muktar ya kalle ta daga kusurwar da yake tsaye. Ya rubuta lokacin a ransa, ya lura da inda takun sawayenta ya dosa, sannan ya lura da chakin da ta saya a gabansa, aiki mai lamba 814. Wannan lambar ta tunatar da shi wani abu, amma bai tuna ko menene ba. Amina ta wanwasa ƙofar sau biyu a hankali. Ta jira ta sake wanwasawa, sannan ta yi amfani da mabuɗin ma'aikata ta buɗe ta shiga, ƙofar ta rage a an buɗe. Mukhtar ya jiyo muryar wata tsohuwa daga ciki tana gaishe da mai sharan da wata irin soyayya wadda bata dace da tsarin tsakanin ma'aikaci da abokin ciniki ba. "Hajiya Maryam, na kawo muku tawul da kuma maganin da kuka ce a karɓo muku a shagon magani yau da yamma. Yaya jikin naku yau?" "Haba Amina yarinyata, shigo ciki, shigo mana." Mukhtar ya haɗe gira. Yarinyata, wannan ba gaisuwar abokin ciniki ba ce ga ma'aikaci, wani abu ne daban. Gaisuwa ce ta kusanci da ƙauna.
Ya zaro wayarsa a asirce daga aljihunsa, ya shiga tsarin rajistar otal, wanda yake da cikakken iko a kansa. Ta wayarsa ta sirri ba tare da sanin kowa ba. Ya duba rajistar, ɗaki mai lamba 814, kuma lokacin da ya gani, ya ji jikinsa ya yi sanyi. Hajiya Maryam Alhassan, baƙuwar dindindin. Ta kwashe shekaru tana zama a wannan ɗakin, amma akwai wani abu da bai dace ba a cikin rahoton asusun ɗakinta, abin da bai taɓa karantawa ba saboda baya shiga cikin binciken. Asusun mutane, ɗaya da ke zama na dindindin. Wancan ayyukan Alhaji Ibrahim Maikano ne, amma yanzu farat ɗaya sun fito fili a allon wayarsa kamar ƙararrawa ta gaggawa. Asusun Hajiya Maryam yana ɗauke da wasu kuɗaɗe ayyukan da ba su dace da yanayin rayuwarta ba. Ayyukan gyaran jiki da ba ta taɓa yi ba, abincin dare mai tsada a gidan abinci, a lokacin da ba ta taɓa fitowa ba. Da kwalaben giya masu tsada da aka sha a wasu ɗakunan daban amma aka rubuta a asusunta. Mukhtar ya tsaya yana kallon allon wayar, wannan asusun ya kwashe watanni ana cika shi da kuɗaɗen bogi. Kuma kafin ya iya tantance abin da yake gani, sai ya jiyo wani abu kuma, a cikin ɗakin, muryar Hajiya Maryam mai rauni ta fi, ta sauya daga gaisuwar farin ciki zuwa wani abu na daban wanda ke nuna damuwa. "Yarinyata, sun sake kawo mini wani takardar kuɗi na otal ɗin nan kuma, ko kin san abin da ke faruwa? Ban fita daga ɗakin nan ba har tsawon mako guda, amma ga shi sun rubuta mini kuɗin abubuwan da ban taɓa nema ba. Me zan yi yanzu, Amina? Bani da sauran kuɗin da zan biya." An yi shiru na ɗan lokaci. Sai Amina ta amsa da murya ƙasa ƙasa, ta yadda Mukhtar ya ɗan ƙara takawa gaba domin ya ji abin da suke faɗi. "Hajiya Maryam, kada ki damu, a daren nan zan bincika, na yi miki alƙawari. Amma don Allah kada ki sanya hannu akan kowane takarda har sai na dawo miki da amsa. Kuma idan wani ma'aikaci ya wanwasa miki ƙofa a cikin dare, kada ki buɗe. Shin kin ji abin da na ce?" Amina yarinyata, me ke faruwa a otal ɗin nan ne? "Hajiya Maryam, ba zan iya gaya miki yanzu ba, amma dai ki amince da ni, kamar yadda kika saba amincewa da ni koyaushe." Mukhtar ya matse wayarsa a hannunsa, jini ya hau kansa, kamar yadda kika saba amincewa da ni koyaushe. Waɗannan kalmomin suna da wani nauyi da ba zai iya fassara shi ba tukuna. Amina ta fito daga ƙofar, da hancin ta rufe, ƙofar da hankali, sannan ta ɗan jingina goshinta a jikin katako na ƙofar. Mukhtar ya hango hakan daga ƙarshen hanyar wucewa, mai sharan ta ja lumfashi mai zurfi. Bayan nan ta miƙe, ta ɗauki keken aikin ta fara tafiya zuwa ƙofar ma'aikata. Amma kafin ta isa ga elevator, sai wayarta ta fara ruri a hankali a cikin aljihun tufafinta. Amina ta zaro ta da sauri, ta kalli allon wayar, kuma lokacin da ta gani ko wane ne ke kira, sai duk jikinta ya sanyaya. Mukhtar ya lura da hakan. Ya ga yadda ƙafafunta suka yi sanyi, yadda ɗayan hannunta ya tallaba a jikin bango don kada ta faɗi, da kuma yadda lumfashinta ya zama sama-sama, ta amsa wayar. "Hello, eh, ni ce, eh." Shiru ya ɗan ratsa. "Yaya, me kake cewa likita? Amma ai na biya kuɗin maganin kwanaki 2 da suka wuce. Na bar takardar shaidar biyan kuɗi a cikin ɗakin ajiye takardu na shagon magani, na." Muryar Amina ta karye, ta fashe da kuka a hankali. Mukhtar ya tsaya cik a wurinsa. Wannan matar tana sauraron wani abu daga 'yan ɓangaren wayar da ke rusa dukkan ƙarfinta a tsakiyar hanyar wucewa ta otal mai daraja ta tauraro biyar. "Likita, don Allah kada ka dakatar da bada maganin Sadiku a daren nan. Zan je shagon magani da kaina gobe da asuba, na rantse maka zan zo, amma don Allah kada ka dakatar da maganinsa a daren nan." Wani shiru mai nauyi ya sake ratsawa. Na wani kuɗin, ta yi tambaya cikin kuka. "Hakan ne Amina Garba, mace mai kwashe shekaru tana aiki a asirce a wannan hawan, ta jingina bayanta a bango ta sulale, ƙasa ta zauna, tana kuka yayin da wayar ke manne a kunnenta. "Likita, na yi maka alƙawari, gobe zan kawo kuɗin. Gobe ba tare da kasawa ba, kawai dai kada ka dakatar da maganin a daren nan." Ta katse kiran. Ta ci gaba da zama a ƙasa tana toshe bakinta da hannu ɗaya don kada ta yi surutu. A lokacin ne ta ɗaga kanta, ta ga wani bajo tsaye a can ƙarshen hanyar wucewa yana kallonta da hannayensa nannaɗe a ƙirjinsa. Amina ta miƙe da sauri, ta goge idanunta da bayan hannunta, ta gyara tufafinta na aiki, ta yi duk abin da tsarin otal ɗin ya koyar da ita sa'ilin da abokin ciniki ya ganta a lokacin da bai dace ba.
Amma jikinta ya kasa daidaituwa gaba ɗaya. Yi haƙuri yallaɓai, ko akwai abin da kake buƙata? Idan ka bani dama zan kawo maka yanzu. Muryar mutumin ta fito cikin nutsuwa da sanyaya rai ba tare da wani sauti na fushi ko iko ba. Bana buƙatar komai, ina nan ne kawai. Yi haƙuri da na ganki a wannan yanayin, ba nufina ba ne. Amina ta jinjina kai, ta ja keken aikin don ta wuce, amma kafin ta wuce ta kusa da shi, mutumin ya sake magana, a wannan karon da wata murya ta daban, wadda bata yi kama da ta baƙon otal ba, muryar da ita kanta ta fahimci cewa tana ɗauke da haɗari. Malama, tambaya ɗaya kawai. Tsohuwar da ke aiki lamba 8114 ta daɗe tana samun matsala da asusun kuɗinta. Amina ta tsaya cik, kuma ta san a daidai wannan lokacin cewa mutumin da ke saye da hannayensa a ƙirji a hanyar wucewa ta hawa na takwas ba baƙo ba ne kawai na yau da kullum, kuma tambayar da ya yi mata tana sanya ta a gaban babbar shawara ta rayuwarta. Ta tsaya tana matse hannunta akan keken aikin. Mutumin bai motsa ba, yana jiran amsar da ita kanta bata yanke shawarar ko za ta ba shi ba. Wani ɓangare na zuciyar Amina yana gaya mata cewa ta yi ƙarya, ta ce bata fahimci tambayar ba, sannan ta wuce ta tafi ɗakin hutu na ma'aikata don ta yi kuka, ta jira gobe ta dawo aiki kamar babu abin da ya faru. Amma a can ɓangaren na zuciyarta, wanda ya ji likita yana cewa za a dakatar da maganin Sadiku a daren nan, da kuma ɓangaren da ya yi wa Hajiya Maryam alƙawarin binciko gaskiya yana gaya mata wani abu daban, yana gaya mata cewa wannan ita ce damar ta ƙarshe da rayuwa za ta bata don ta yi magana gaskiya. Ta ja lumfashi. Yallaɓai, don Allah me yasa kake tambaya game da asusun Hajiya Maryam? Mutumin ya yi jinkiri na ɗan lokaci. Bayan haka ya hau katako biyu gaba, ya fito ƙarƙashin hasken fitilar zinare, kuma a karon farko Amina ta gan shi da kyau. Ba saurayi ba ne, ba mutum mai tsoro ba ne, mutum ne babba mai cike da kwarjini da nuna ikon da ya kwashe shekaru yana mulki ba tare da buƙatar ɗaga murya ba. A wannan lokacin, yayin da take kallonsa da kyau, Amina ta fahimci wani abu kuma. Ta riga ta san wannan fuskar, ta ganta a jikin hotunan otal ɗin, a hotunan da ke babban zauren shiga na otal, lobby, ko kuma a takardun kamfanin, ba zai yiwu ba. Malama, inji mutumin da murya mai ƙarfi da sanyi, sunana Alhaji Mukhtar Bello Danbappa, kuma wannan otal ɗin nawa ne gaba ɗaya. Amina ta toshe bakinta da hannu ɗaya. Duk jikinta ya fara rawa, ta sanya hannayenta biyu a ƙirjinta, sannan a kan tufafinta, sannan ta sake mayarwa a baki. Ta kasa magana na ɗan lokaci. Alhaji, Alhaji Mukhtar, kwantar da hankalinki don Allah, ban zo nan don in tsoratar da ke ba, na zo ne don in fahimci gaskiya. A daren nan ina cikin otal, ina a matsayin baƙo, saboda wani takamaiman dalili, kuma zan neme ki da ki amince da ni a cikin 'yan mintoci masu zuwa. Duk abin da kika yanke shawarar gaya mini ko kada ki gaya mini, ba zai shafi aikinki ba. Na baki kalmata ta namiji, kuma kalmata a cikin wannan gini tana da daraja fiye da sa hannuna. Amina ta kasa amsawa, kawai dai ta jinjina kai. Mukhtar ya cigaba da magana cikin nutsuwa. Na ji wani ɓangare na kiran da kika yi da likita. Ban yi niyyar saurare ba, amma na jiyo shi. Kuma kafin ki tambaye ni dalilin da ya sa babban mutum kamata zai damu da damuwar ma'aikaciya a otal ɗinsa, zan amsa miki kafin ma ki tambaya. Saboda akwai abin da nake zargi a cikin wannan ginin shekaru da yawa. Kuma saboda tsohuwar da ke ɗaki 814, Hajiya Maryam, ta fito mini a allon wayata da asusun da bai dace da ita ba, kuma saboda lokacin da kika shiga ɗakin mintoci 10 da suka wuce, ta bi da ke kamar ke yarinyarta ce ta jini, kuma hakan ya gaya mini abin da ban yi tsammanin ji ba. Amina ta jingina a bango, ƙafafunta sun kusa gaza ɗaukar nauyinta. Alhaji Mukhtar, Hajiya Maryam kamar mahaifiyata ce gare ni, na santa shekaru da yawa. Kafin in fara aiki a otal ɗin nan, Hajiya Maryam da marigayi mijinta sun san mahaifiyata, wadda ta riga ta yi gidan gaskiya. Lokacin da mahaifiyata ta rasu na rage ni kaɗai da jinjiri a hannuna, Hajiya Maryam ce ta taimake ni na sami wannan aikin. Ina bin ta bashi mai yawa na dukkan abin da nake da shi, kuma tun watanni da yawa, Alhaji. Akwai abubuwan da ke faruwa da asusun kuɗinta da kuma sauran asusun mutanen da ke zama na dindindin, tsofaffin da ba sa fita daga ɗakunansu. Na ga abubuwan da bai kamata in gani ba, Alhaji, amma ina tsoron yin magana saboda Sadiku yana da ciwon amosanin jini, sickle cell. Kuma maganinsa yana da tsada sosai, yana cinye dukkan albashina. Idan na rasa wannan aikin, ɗana zai rasa maganinsa. Mukhtar ya saurari labarinta ba tare da ya katse ta ba, sa'ilin da ta gama ya ja lumfashi mai zurfi yana matse haƙoransa. Malama, gaya mini sunanki. Amina Garba, Alhaji. Amina, ɗanki Sadiku zai sami maganinsa a daren nan. Kada ki tambaye ni yadda za a yi, kawai ki amince da ni. Kuma tun daga wannan lokacin, wannan yaron zai riƙa samun maganinsa duk wata muddin yana buƙata, ba tare da kin sake roƙon likita kada ya dakatar da shi ba. Wannan sai fito ne daga gidauniyar Bello ta tallafi wadda kamfanin ke kula da ita don taimaka wa al'umma, wadda har yanzu ba ta baki damar amfana da ita ba saboda babu wani a cikin manhajojina da ya ɗauki hakan a matsayin abu mai mahimmanci. Amina ta sanya hannayenta biyu a fuskarta, hawaye ya shiga kwarara daga idanunta. Kuka ne na jin daɗi da kuma sauyi da ba ta taɓa tsammanin samu ba bayan watanni da ta share tana ɗauke da wannan nauyi. Amma Mukhtar bai bar ta ta shagala da kukan ba. Ya yi mata magana cikin murya mai ƙarfi da ta dace da mutumin da ya san cewa har yanzu lokacin hutu bai yi ba. Amina, ina so ki gaya mini dukkan abin da kika sani, amma kafin nan, ina so ki amsa mini tambaya guda ɗaya cikin gaskiya, ko da amsar za ta kasance mai haɗari a gare ki. Eh, Alhaji. Wane ne a wannan otal ɗin yake baki umarni game da ɗakunan tsofaffin da ke zama na dindindin? Wane ne yake sa hannu akan takardun asusun Hajiya Maryam da sauran tsofaffin da kika ambata? Amina ta haɗiye miyau, ta san cewa faɗar wannan sunan da tsakar dare a gaban mai gidan otal yana iya sanya ta rasa duk abin da ta gina, amma kuma ta san cewa yin shiru zai haifar da abin da ya fi haka muni. Alhaji Ibrahim Mai Kano ne, yallaɓai, babban manajan otal ɗin nan. Alhaji Mukhtar Bello ɗan Bappa bai motsa ba, bai ma ƙyafta ido ba, bai nuna wani canji a fuskarsa ba, amma a cikin ransa, ya ji yadda amana ta shekaru 20 ta fara rugujewa. Ibrahim, mutumin da yake ɗauka a matsayin hannunsa na dama tun kafin ya gaji kamfanin, mutumin da ya tsaya tare da mahaifinsa lokacin gina otal na farko na iyali, mutumin da yake aminin iyali na gaske, wanda bai taɓa sanya shi a cikin jerin mutanen da yake zargi ba. Shi ne shi. Amina, in ji Mukhtar da wata murya ta daban, ba na so ki koma gida ta babbar ƙofa a daren nan, ina so ki ɗauki kayanki daga ɗakin ma'aikata ba tare da kin wuce ta ofishin gudanarwa ba. Kuma ina so gobe da asuba ki je adireshin da zan aiko miki a wayarki yanzu. Akwai wani da ke jiran ki a can. Wata lauya ce mai binciken kuɗi da nake amincewa da ita sosai, sunanta Barrister Zainab Aliyu. Za ki gaya mata dukkan abin da kika gaya mini yanzu da ma wasu abubuwan. Shin kin fahimta? Na fahimta, Alhaji. Abu ɗaya na ƙarshe. Eh, Alhaji. Babba na Allah. Tsohon mai kula da ƙofofi da buƙatun baƙi a babban zauren shiga, concierge, kin san shi. Amina ta jinjina kai. Baba na Allah ya san abubuwan da bai taɓa gaya wa kowa ba. Idan kina amana da shi, ki gaya masa a daren nan kafin ki fita daga ginin nan cewa Bello yana son ganin abin da yake ajiyewa. Shi kaɗai, ba tare da ƙarin bayani ba. Shi zai fahimci abin da nake nufi. Amina ta sake jinjina kai tana goge idanunta. Mukhtar ya juya don ya tafi, amma kafin ya wuce zuwa ɓangaren da ke da duhu na hanyar ya sake juyowa ya kalle ta. Amina, na kwashe shekaru ban ji ma'aikaci a otal ɗina yana gaya mini gaskiya ba. A daren nan, ba tare da kin sani ba, kin mayar mini da wani abu da nake tunanin na riga na rasa. Kuma wannan, ba za a iya biya shi da albashi ba. Ya taka zuwa elevator. Ƙofofin suka buɗe ya shiga, sannan suka rufe. Amina ta rage ita kamai a hanyar wucewa, tana jingine da bango da wayarta a hannu. Amma a karon farko cikin dogon lokaci, babu tsoro a zuciyarta. Akwai wani sabon ji na cewa sabon shafi ya buɗe a rayuwa. A can sama a ofishinsa na sirri da ke hawa na 12, Alhaji Ibrahim Mai Kano yana gama kiran waya da ɗan uwansa Bashir, yana murmushi. Sun gama, ƙara kuɗin bogi akan asusun naki lamba 814. Suna da riya cewa Hajiya Maryam ita ce mabuɗin kuɗi mafi sauƙi da za su iya amfana da shi. Ibrahim bai sani ba yayin da yake ajiye wayar yana zuba abin sha a gilashi cewa a hawa na takwas, ma'aikaciyar tsafta ta riga ta ambaci sunansa a gaban mutum ɗaya tilas a duniya wanda ba zai taɓa yafe masa wannan zunubi ba.
Amina ta tura keken aikin zuwa elevator na ma'aikata, zuciyarta tana bugawa da sauri, hanyar wucewa ta hawa na takwas ta rage shiru kamar da ƙofofin elevator na ma'aikata suka buɗe, ta shiga, ta danna maɓallin ƙarƙashin ƙasa, subsuelo. Yayin da ƙofofin ke rufe, ta riƙa maimaita kalmomin da Mukhtar ya ce ta gaya wa tsohon ma'aikacin nan a ranta, Bello yana son ganin abin da yake ajiyewa. Elevator kan ya sauka shiru. Amina ta kalli kanta a madubi, ta gyara tufafinta, ta goge alamun hawaye a fuskarta. Lokacin da ƙofofin suka buɗe a sasa, babu alamun kuka a fuskarta. Ta wuce ta hanyar ma'aikata, ta hau matattakala gefe zuwa babban zauren shiga. Wurin ya riga ya rage shiru a wannan lokacin, sai ba biyu ne kawai ke magana da mai karɓar baƙi, kuma a kusa da babban teburin akwai wani tsoho da ya san kowane sashe na ginin tun kafin a haifi Amina gaba ɗaya. Baba na Allah, tsohon ma'aikacin da ya shafe shekaru da yawa a wannan zauren, yana nannaɗe jarida sa'ilin da ya ga Amina tana matsowa. Ya ɗaga kansa, kuma idanunsa suka tsaya a fuskarta kamar yana jiran ta dama. Baba na Allah, gaya mini, yarinyata. Amina ta kalli hagu da dama. Mai karɓar baƙi ta daren tana shagala da baƙon da ke gabanta, ayan kuma yana sanye da na'urar sauraron sauti, headphone, babu mai kallon su. Ta matsa kusa da teburin ta ce cikin murya wasa, wasa. Baba na Allah, Bello yana son ganin abin da kake ajiyewa. Tsohon bai amsa nan da nan ba. Fuskarsa ba ta nuna wani canji ba na lokaci. Bayan haka, a hankali, ya ajiye jaridar a kan tebur, ya ɗora hannayensa biyu a kai, sannan ya fitar da numfashi mai nuna cewa ya kwashe shekaru da yawa yana riƙe da shi a ƙirjinsa. Yarinyata, kina da tabbacin abin da kike gaya mini? Ina da tabbatar gaba ɗaya, Baba na Allah, shi da kansa ya gaya mini in gaya maka wannan kalmar, ya kasance tare da ni a hanyar wucewa ta hawa na takwas a daren nan. Abubuwa da yawa sun faru, Baba na Allah, abubuwan da ba zan iya gaya maka su a nan ba. Tsohon ya jinjina kai, ya sanya hannunsa a aljihun cikinsa na riga, ya zaro farin mayafi ya goge goshinsa. Lokacin da ya sake kallon Amina, idanunsa suna ɗauke da sauyi da kuma gajiya. Na shafe shekaru 15 ina jiran jin wannan kalmar, yarinyata. Amina ta ji wani sanyi ya ratsa bayanta. Wannan amsar ta gaya mata cewa tsohon ya daɗe yana zargin abubuwan da ke faruwa, kuma shi ma yana jiran dare irin wannan. Baba na Allah, ashe ka sani? Ban san komai ba, yarinyata. Aikina ne kawai in ajiye kaya. Abin da tsoho yake ajiyewa a cikin akwatin gidansa, babu mai bincikarsa. Kuma hakan ne ke sa wata rana ya zama mai amfani. Tsohon ya yi mata nuni da hannu cewa ta wuce, ya ce mata cikin murya, asa, asa kafin ta nisanta da teburin. Tafi lafiya, yarinyata. Zan kula da nawa ɓangaren. Kuma ki miƙa wa Alhaji Mukhtar godiya ta na amincewa da wannan tsohon bayan shekaru da yawa da ya kwashe baya amincewa da kowa. Amina ta jinjina kai, ta wuce ta ɗauki kayanta ba tare da ta shiga ofishin manaja ba, kamar yadda Mukhtar ya ce mata. Lokacin da ta fita ta ƙofar gefe ta ma'aikata, titin ya kasance cikin sanyi da shiru, yayin da gari ke barci ba tare da sanin cewa sabon shafi ya buɗe a cikin otal ɗin ba. A nisan hanlaloli daga wurin, a wani gida da ke cikin layin da ya matse, Sadiku ya kasa barci. Saurayin, wanda shi ka ainihin Amina ya shafe sama da sa'a guda yana juyi akan gado yana kallon silin ɗakin. Hasken fitilun titi yana shigowa ta tagar, sakin ya zana fararen layuka a jikin bango. Sadiku ya san mahaifiyarsa tana cikin aikin dare a otal. Wannan sabon abu ne na yau da kullum. Amma abin da bai dace ba shine wata irin gayya da yake yi a ƙirjinsa. Wani sabon yana cewa mahaifiyarsa za ta dawo da wani sabon labari a yau. A gefensa, a kan teburin da ke kusa da gado, roban maganinsa ta kusan zama wayam. Ya san adadin wayoyin da suka rage a ciki, wayoyi huɗu kacal, guda biyu na gobe, biyu na jibi. Bayan haka babu komai. Rayuwarsa ta dogara ne akan mahaifiyarsa, kuma mahaifiyarsa ta kwashe lokaci mai tsawo wayarta a kashe, wannan ma ba daidai ba ne. Saurayin ya tashi ya zauna a gefen gado, yana kallon roban maganin, sannan ya ɗauki wayarsa ya danna lambar mahaifiyarsa. Ta yi ruri da yawa kafin Amina ta amsa cikin muryar da ke nuna gajiya da damuwa. Sadiku, ana. Mama, ba kya amsa wayata. Ina kike?
Ina kan hanya ta dawowa gida, Hana. Yanzu na fito. Wannan lokacin ya wuce, na fita ki ko yaushe, Mama. An yi shiru na ɗan lokaci a hayan ɓangaren. Irin shirin da Sadiku ya saba ji sa'ilin da mahaifiyarsa ke tunanin abin da za ta gaya masa da wanda za ta ɓoye. Mama, wani abu ya faru ne? Abubuwa da yawa sun faru, Hana. Masu kyau ko marasa kyau? Wani shiru ya sake ratsawa, sannan ta bashi amsa cikin kwanciyar hankali wadda bai taɓa ji a bakinta ba. Hana, har yanzu ban sani ba sosai, amma a daren nan wani abu ya faru da zai sauya abubuwa da yawa. Ba zan yi miki ƙarya ba, amma ba zan iya gaya muku komai a waya ba, zan gaya muku idan na dawo. Mama, ko sun kore ki daga aiki ne? A'a, Nana, akasin haka ne. Ina yin wacce rana ta farko cikin shekaru da yawa da wani ya gani da gaske a otal ɗin nan. Sadiku ya sanya hannunsa a fuskarsa, ya rasa abin da zai ce. Kalmar tana da nauyi sosai. Wani ya gani da gaske. Bayan shekaru da yawa da mahaifiyarsa ta shafe kamar ba ta wanzu a idanun mutane. Mama, ki dawo da sauri. Ina nan zuwa, Shana. Saurayin ya katse kiran, ya tashi daga kan gado, ya tafi kicin ya zuba ruwa a gilashi ya sha. Yayin da yake tsaye a cikin shiru na dare, sai ya jiyo sauti a ƙofar gidansu wanda bai dace da wannan lokacin ba. Wanwasawa sau uku a jere, a hankali amma da ƙarfi kamar mutumin da ya san takamaiman ƙofar da yake nema. Sadiku ya tsaya cik. Mahaifiyarsa tana kan hanya kuma babu wanda yake da dalilin wanwasa ƙofar su a wannan lokacin. Ya taka zuwa ƙofar ya leƙa ta ramin dubawa peephole. Ya ga wani saurayi sanye da baƙar riga ta kwat ta jaka a ƙafarsa tsaye a waje. Saurayin ya sake wanwasa ƙofar sau uku kamar da, sannan ya ce cikin murya da ta ratsa ta ramin ƙofar. Iyalan Amina Garba na fito ne daga kamfanin haɗa magunguna na Dankwambo Pharmaceuticals, na zo ne don in isar da wani saƙo na gaggawa. An bani umarnin kada in tafi muddin ba ku karɓi wannan saƙon ba. Sadiku ya sanya hannunsa a ƙirji. Dankwambo Pharmaceuticals shine kamfanin da ke haɗa maganin ciwon amosanin jini nashi. Maganin da likita ya ce za a dakatar da bada shi a daren nan. Kuma babu yadda za a yi kamfanin magani ya isar da magani a cikin dare haka. A halin da ake ciki a kan titi, Alhaji Mukhtar Bello Dan Bappa yana tafiya yana matse wayarsa a kunnensa. Yana magana cikin murya ta ƙasa amma da ƙarfi. Barrister Zainab, ina so ki shirya dukkan abubuwa gobe da safe. Akwai mace mai suna Amina Garba da za ta zo ofishinki, ita ce za ta kasance mafi kyawun tushen hujjojinmu. Ina so ki bi da ita, kamar mamba ce ta hukumar gudanarwa ta otal ɗin nan, senior board member, shin kin ji abin da na ce? Kamar mamba ta gudanarwa, ba kamar mai sharan zaki ba. Daga ɗayan wayar, Barrister Zainab Aliyu, mai binciken kuɗi ta cikin gida na Zuma Grand Hotel, mace mai zafafa akan bincike wadda ya ɗauke ta aiki watanni da suka wuce don irin wannan yanayin, tana sauraro da cikakken hankali. Alhaji Mukhtar, wane matsayi ne wannan matar ke da shi a yanzu? Mukhtar ya yi shiru na ɗan lokaci. Mai tsafta ce, za ku ce, Zainab. Zainab ta ɗauki sakan 2 kafin ta amsa ba tare da nuna mamaki ba. Na fahimta, Alhaji Mukhtar. Zan karɓe ta kamar mamba ta gudanarwa gaba ɗaya, ko akwai wani abu kuma? Eh. Kira gidauniyarmu yanzu su saki kuɗi na asusun tallafin gaggawa na lafiya. Akwai wani yaro mai suna Sadiku a daren nan wanda yake buƙatar magani na gaggawa. Ku yi dukkan abin da za ku iya. Kamfanin Dankwambo Pharmaceuticals ya kai masa maganinsa a daren nan ko da kuwa ƙarfe nawa ne, kuma a sayar kuɗin kai tsaye daga asusun kamfaninmu na gidauniya, ba daga asusun otal ba. Kada a sanar da hukumar gudanarwa ta Zuma Grand Hotel game da wannan motsi gaba ɗaya. Shin kin ji, Zainab? Ko kaɗan kada su sani. Na ji ki, Alhaji. Zan yi hakan yanzu. Muktar ya katse kiran, ya ci gaba da tafiya. Garin Abuja ya bayyana a gare shi kamar wurin da bai da cikakken iko a kansa, amma a karon farko cikin shekaru da yawa, wurin da za a iya ceton wani abu. A komawa cikin gidan Amina, Sadiku ya buɗe ƙofar tare da sanya sarƙa ta tsaro, saurayin sanye da kwat yana risinar da kansa don nuna girmamawa. Yana ɗauke da babban ambulan da kuma ƙaramin akwati mai sanyi cooler box. Yi haƙuri da zuwana a wannan lokacin, saurayi.
An bani umarnin kada in baiwa kowa wannan saƙon sai wanda aka rubuta sunansa ko kuma danginsa na kusa, wannan magana ne na jinya na musamman. Mun kira wayar mahaifiyarku ba ta shiga ba, shi ya sa muka zo kai tsaye. Idan za ka sanya hannu akan takardar karɓar saƙon, zan bar muku a nan in wuce. Sadiku ya kalli ambulan ɗin, a jikin inda sunan mai aiko yake an rubuta, Gidauniyar Bello ta tallafi, sashin tallafin gaggawa na al'umma. Saurayin ya ji kamar duniya tana juyawa gaba ɗaya. Bello, kamfanin otal inda mahaifiyarsa ke aiki, kamfanin da yake tunanin ginin siminti ne kawai da ke can nesa inda babu wanda ya san mahaifiyarsa tana wanzu. Kuma daga wannan kamfanin a wannan daren maganinsa na tsawon watanni ya zo har ƙofar gidansu, ɗauke da sunan mahaifiyarsa a gefe. Sadiku ya sanya hannu akan takardar da hannunsa mai rawa. Saurayin ya mika masa akwatin mai sanyi ya yi masa gaisuwar girmamawa, sannan ya juya ya tafi ba tare da ya sake cewa uffan ba. Sadiku ya rufe ƙofar, ya tsaya a tsakiyar gidan yana riƙe da akwatin, ya buɗe shi da kyau, a ciki akwai maganin da yake buƙata na watanni masu zuwa. Kuma kusa da maganin, akwai wata ƙaramar katin takarda da aka rubuta da hannu, domin kada wani ya sake dogaro akan shirin mahaifiyarsa don samun rayuwa, MB. Sadiku ya karanta katin sau uku, sannan yana matse katin a ƙirjinsa, sai ya jiyo sautin mabuɗin mahaifiyarsa a ƙofar gidan. Amina ta shigo gidan, tana ɗauke da gajiya a fuskarta kamar ta yi tafiyar shekara wusari. Amma lokacin da ta ga an ta tsaye a tsakiyar gidan yana riƙe da akwatin magani da kuma katin a hannunsa, ta san ba tare da tambaya ba cewa wani abu ya canza a cikin gidansu gaba ɗaya. Mahaifiya da ‘ya suka kalli juna a shiru, sai Sadiku ya ce cikin muryar kuka, "Mama, wane ne MB?" Amina ta ji kamar lumfashinta zai ɗauke, amma kafin ta ba shi amsa, sai wayarta ta sake yin ruri. Sauti ya ratsa cikin gidan kamar wuƙa. Saƙo ne daga Barrister Zainab Aliyu. "Malama Amina, ina jiran ki gobe a ofishina. Kuma don Allah ki zo da duk wani takarda da kike da shi game da asusun zaki lamba 814." A daren nan, wani a otal ɗin ya yi ƙoƙarin soke rajistar zama ta Hajiya Maryam ba tare da sanarwa ba. An dakatar da shirin akan lokaci, amma bata da tsaro a cikin wannan otal ɗin kuma. Amina ta toshe bakinta da hannu ba ɗaya. Alhaji Ibrahim Maikano ya riga ya fara motsa nashi ɓangaren don ya kawar da tsohuwar da ke matsayin hujja mafi girma da za ta iya tona asirinsa. Kuma wannan hujjoji tsohuwa ce mai rauni, da ke zama ita kaɗai a saki 814 na Zuma Grand Hotel. Ta karanta saƙon Zainab sau uku kafin ta motsa. Bayan haka ta ɗaga kanta ta kalli ɗanta da ke tsaye yana riƙe da akwatin magunguna. Ina buƙatar in koma otal ɗin yanzu, Sadiku. "Mama, yanzu fa kika shigo gida." Na sani, Sadiku. Amma akwai wani a can cikin otal ɗin da yake shi kaɗai. Mutumin da ya kula da ni lokacin ina shekarunki. Kuma a daren nan sun yi ƙoƙarin fitar da ita daga cikinta ba tare da sanarwa ba. Sadiku bai sake tambaya ba, ya kalli akwatin maganin, sannan ya kalli mahaifiyarsa. A karon farko a daren nan, wani sabon canji ya bayyana a fuskarsa. Ba tsoro ba ne, siffar namiji ne da ya girma a cikin sakan guda. "Tafi, Mama, zan sanya wannan a firiji. Ki je ki kula da Hajiya Maryam, ina nan lafiya." Amina ta matsa kusa da shi, ta sumbaci goshinsa, ta shafa kansa, sannan ta yi masa ra'a a kunne, kalmomin da Sadiku ba zai taɓa mantawa da su ba duk tsawon rayuwarsa. "Ɗana, idan ban dawo da safe don mu yi karin kumallo ba, ka ɗauki katin nan da ke hannunka wanda aka rubuta MB. Ka danna lambar da ke baya, ka gaya wa mutumin da zai amsa, ba tare da tsoro ba cewa kai ɗan Amina Garba ne. Wannan mutumin zai kula da kai gaba ɗaya." Sadiku ya jinjina kai a shiru, idanunsa suna cike da hawaye amma bai bar su sun zuba ba. Ya fahimci cewa mahaifiyarsa tana bi da shi a matsayin babban mutum a karon farko, kuma hanya tilas da zai girmama hakan ita ce ya tsaya da ƙafafunsa kamar babban mutumin da ta gani a tare da shi. Amina ta fita daga gidan. Otal ɗin Zuma Grand Hotel ya kasance kamar wani yinin daban a wannan lokacin. Rabin fitilun babban zauren shiga. Lobby a kashe suke. Halima, mai karɓar baƙi ta daren, ta ɗaga kanta lokacin da ta ga Amina tana shigowa ta ƙofar gefe ta ma'aikata. Daga fuskarta, Halima ta fahimci cewa akwai babban abu da ke faruwa a cikin ginin.
Amina ta wuce ta zauren ba tare da ta gaishe da kowa ba, ta kira elevator na ma'aikata, ta hau zuwa hawa na takwas. Lokacin da ƙofofin suka buɗe, ta tarar da hanyar wucewa ta sauya. Akwai jami'an tsaro biyu tsaye a gaban ƙofar, ɗaki lamba 814. Ɗaya daga cikinsu saurayi ne da ta saba gani a nan, fuskarsa tana nuna fargaba, bayan kuma dattijo ne mai kwarjini da nuna nutsuwa wanda ba ta taɓa gani a cikin ginin ba. Amina ta matsa kusa da su. Saurayin ya takawa gaba ya toshe mata hanya. Mai shara, wannan ɗakin yana ƙarƙashin tsaron mu yanzu. Bisa umarnin manaja ba yarda kowa ya shiga ba. Kuma tsohuwar da ke ciki, Hajiya Maryam, tana lafiya? Ana kan canza mata wurin zama zuwa wani rukunin otal na daban saboda wasu dalilai na gudanarwa. Ana sanar da ita yanzu. Amina ta ji jini ya hau fuskarta. Canza mata wurin zama ta wurin wa a cikin wannan daren da wannan lokacin? Saurayin ya yi jinkiri don ya amsa, amma kafin ya ce uffan, sai yayan jami'in mai kwarjini ya takawa gaba ya yi magana a karon farko. Malama Amina, suna na Malam Kabiru Katsina. Ni ne sabon babban jami'in tsaro na daren na dukkan rukunin otal-otal na kamfanin. Na zo nan ne mintoci 40 da suka wuce bisa umarnin Alhaji Muktar Bello Danbappa Gabaya. Wannan sakin baya na ƙarƙashin ikon manajan otal ɗin nan kuma yana ƙarƙashin ikona na gaba, na ya kuma ba uwar ba za ta je ko'ina ba. Saurayin jami'in ya yi fari da fuska. Malam Kabiru ya juyo gare shi cikin nutsuwa ta ƙwararru. Ina baka shawara da ka koma wurin aikinka na babban zauren shiga, ba a buƙatar ka a wannan hawan kuma. Kuma don Allah ka gaya wa Alhaji Ibrahim Maikano idan ya tambaye ka cewa ɗaki lamba 814 yana cikin kwanciyar hankali kuma ba a sha'awar za ta zauna a ciki a wannan daren. Saurayin ya jinjina kai ba tare da ya fahimci abin da ke faruwa ba, sannan ya wuce zuwa elevator. Malam Kabiru Katsina ya kalli Amina cikin girmamawa. Malama Amina, Alhaji Mukhtar ya bani umarni na musamman. Kina da ikon shiga wannan ɗakin a kowane lokaci. Hajiya Maryam ta riga ta san abin da ke faruwa, tana cikin ƙoshin lafiya kuma tana jiranki. Amina ta jinjina kai, ta gyara tufafinta na aiki, ta matsa kusa da ƙofar, ta wasa da yatsunta a hankali. Hajiya Maryam, ni ce. Muryar tsohuwar daga ciki ta amsa nan da nan. Shigo, yarinyata, shigo. A cikin ɗakin, Hajiya Maryam tana zaune a kan kujera mai laushi, armchair sanye da mayafi a cinyoyinta da kofin shayi a hannunta. Tana da farin gashi da aka tsara shi da kyau duk da cewa lokaci ya wuce. Lokacin da ta ga Amina ta shigo, ta miƙa mata hannunta, aya cikin nutsuwar manyan iyaye. Zo nan yarinyata, zauna kusa da ni. Amina ta zauna a gefen kujerar ta kama hannunta. Hannayen Hajiya Maryam suna da sanyi da kuma rauni kamar takardar da aka daɗe ana ajiye ta a cikin akwati. Hajiya Maryam, ko sun yi miki wani abu ne? A'a yarinyata, ba su yi mini komai ba. Wasu maza na otal ɗin nan ne suka zo a lokaci da ya wuce, suka ce mini ina buƙatar in koma wani otal na daban don amfanina. Na ce musu a'a. Na ce musu wannan shine gidana, na kwashe shekaru a nan, kuma idan suna so su fitar da ni dole ne su kira lauyana. Suka tsaya suna kallon juna. A lokacin ne wannan jami'in tsaron na waje ya zo, ya neme su da su fita, kuma suka fita yarinya ta gaba ɗaya ba tare da jayayya ba, kamar karnukan da suka sami sabon maigida. Amina ta toshe bakinta da hannu. Tsohuwar, wadda take da kaifin basira duk da shekarunta, ta iya dakatar da farkon harin da Ibrahim ya kai mata kuma ta sami lokacin da zai bada damar tsarin Mukhtar ya kare ta. Hajiya Maryam, ina buƙatar in gaya miki wasu abubuwa a daren nan, abubuwan da ke faruwa a otal ɗin nan tun watanni da yawa amma ban gaya miki ba saboda ina tsoro. Yarinyata, na riga na sani. Amina ta ɗaga kanta cikin mamaki. Yaya kika ce? Na riga na sani, Amina, ba duka ba, amma na san da yawa. Tsohuwa mai kwashe shekaru a wuri guda tana ganin abubuwa da yawa, kuma ko da ba ta fahimci lissafin takardun kuɗi ba, tana fahimtar lokacin da manajan otal yake kallonta da wata fuska ta daban. Ina zargin Ibrahim tun farko, amma tunda ni kaɗai nake zarginsa, ba zan iya yin komai ba. Kuma saboda na gage maki na zarginsa, na gani a fuskarki sa'ilin da kike shigowa cikin wannan ɗakin. Abinda ya rage mini shine in jira, in jira ranar da rayuwa za ta baki dama irin ta yau. Amina ta ji idanunta suna cika da hawaye. Hajiya Maryam, me yasa baki taɓa gaya mini ba?
Saboda kina da mara lafiya, yarinyata, kuma bana so in zama dalilin da zai sanya ki rasa hanyar samun abincin wannan yaron. Ni tsohuwa ce, Amina, na riga na rayu nawa lokacin. Anki kuma yanzu ya fara rayuwarsa. Na fi son in fita daga otal ɗin nan a shiru da in ga Sadiku yana rayuwa ba tare da maganinsa ba. Amina ta rushe da kuka gaba ɗaya, ta durƙusa a gaban tsohuwar, ta ɗora kanta a kan cinyoyin Hajiya Maryam ta yi kuka mai yawa da ta kwashe shekaru da yawa ba ta yi ba. Hajiya Maryam ta shafa gashinta a hankali da hannayenta masu rauni, kamar yadda ta shafi mahaifiyarta gado ranar da ta yi alƙawarin kula da ita. Yarinyata, yau mahaifiyarki gado, a duk inda take yau, tana ja da numfashi cikin kwanciyar hankali a karon farko cikin shekaru da yawa. A can sama, a ofishinsa da ke hawa na 12, Alhaji Ibrahim Maikano ya ajiye wayar tare da murmushin da ya tsaya masa a baki gaba. Saurayin jami'in da ya tura zuwa hawa na takwas ya sanar da shi cewa an dakatar da shirin canza wa Hajiya Maryam wurin zama ta hannun wani sabon jami'in tsaro mai suna Malam Kabiru Katsina. Ibrahim bai taɓa jin wannan sunan ba. Bai ɗauki kowa aiki da wannan sunan ba, kuma hakan yana nufin abu guda tilas. Alhaji Muktar Bello ɗan Bappa, mamallakin kamfanin, wanda Ibrahim yake tunanin yana barci a gidansa na alfarma da ke gefen gari, ya tura nashi jami'in tsaro zuwa hawa na takwas na Zuma Grand Hotel a wannan daren ba tare da sanar da shi ba, wanda ke nufin Muktar ya riga ya san wani abu. Ibrahim ya sake zuba abin sha a gilashi, amma a wannan karon hannunsa yana rawa. A karon farko cikin shekaru da yawa, ya ji wani abu da ya kusan mantawa da yadda sunansa yake, tsoro. Ya sake ɗaukar wayarsa ya kira ɗan uwansa Bashir. Bashir, tashi, muna da matsala. Kawu, lokaci ya kusa ƙarfe 3 na dare fa. Tashi nake gaya maka! Na gaya maka muna da matsala. Bello ya tura mutanensa zuwa otal ɗin na daren nan, ya sanya sabon jami'in tsaro a hawa na takwas wanda baya karɓar umarni daga gare ni. Sun dakatar da tafiyar tsohuwar nan. Akwai abubuwan da ke motsawa, Bashir, kuma ba su dace da mu ba. An yi shiru daga ɗayan ɓangaren wayar. Lokacin da Bashir ya amsa, muryarsa ta fito a farke gaba ɗaya. Kawu, na san wanda zai iya gaya masa. Wane ne? Mai sharan sakin nan ta hawa na takwas, Amina Garba, ta daɗe tana kallona da wata fuska ta daban. Ibrahim ya yi shiru, ya matse gilashin abin sha a hannunsa. Bashir, ina so wannan matar kada ta isa ofishin Barrister Zainab Aliyu gobe da safe. Shin ka fahimci abin da nake nufi? Na fahimta, kawu. Yaya kake so in dakatar da ita? Ban damu da yadda za ka yi ba, amma ka dakatar da ita kafin ta isa can. Idan Zainab ta ji abin da wannan mai sharan ke da shi na hujjoji, gobe irin wannan lokacin muna sanya hannu a kan takardun bayani a ofishin 'yan sanda gaba ɗaya. Bashir ya katse kiran. Ibrahim ya tsaya yana kallon gilashin abin sha ba tare da ya motsa ba. A waje, garin Abuja yana ci gaba da barci, amma a cikin wannan ofishin, wani mutum da ya shafe shekaru yana tunanin babu mai iya taɓa shi ya riga ya bada umarnin abin da bai kamata ya yi tsammanin aikatawa ba gaba ɗaya. Kuma mace wadda take rungume da tsohuwa ɗaki 814 ba ta da sanin cewa yayin da take rarrashin tsohuwar, wani ya riga ya yanke shawarar cewa ba za ta isa ofishin binciken kuɗi ba gobe da safe. Farkon hasken asuba ya fara bayyana a sararin samaniya lokacin da Amina ta fito daga ɗaki lamba 814. Hajiya Maryam ta riga ta yi barci a kan kujera sanye da mayafinta. Malam Kabiru Katsina, sabon jami'in tsaro, yana tsaye da rama, hanyar wucewa, kamar mutumin da baya shirin barin wurin har sai wanda ya amince da shi ya zo ya canza shi. Kafin ta sauka zuwa babban zauren shiga, Amina ta zaro wayarta daga aljihun tufafinta. Sawun Barrister Zainab Aliyu yana nan yana bayyana a kanalon wayar, ta amsa mata da kalma guda. Ina kan hanyata zuwa ofishinki yanzu, Barrister. Ina ɗauke da abin da kika nema da ma wasu abubuwan. Zainab ta amsa a cikin ƙasa da minti 1. Ina jiranki, adireshin ofis zai zo miki a wayarki yanzu, kuma don Allah, Malama Amina, kada ki ɗauki motar haya, taxi a ƙofar otal gaba ɗaya. Ki takawa ƙafa zuwa arewa na layuka biyu sannan ki ɗauki motar haya daga can, wannan yana da mahimmanci. Amina ta karanta saƙon sau biyu. Wancan yana da mahimmanci bai buƙaci ƙarin bayani ba.
Mai binciken kuɗin matasan akwai abubuwan da ke motsawa a cikin duhu. Ta sauka ta elevator na ma'aikata, ta wuce ta babban zauren shiga a shiru. Halima, mai kara'ar ba ita daren, ta aga kanta lokacin da ta ga mai sharan tana wucewa. A cikin sakan guda, idanunsu suka haɗu a tsakiyar zauren da ya kewaya, kuma a wannan lokacin Halima ta yi mata gaisuwar jinjina kai ta asirce, alamar da ke nuna cewa ta shafe watanni tana shiru kuma tana son nuna cewa ta fahimci dukkan abin da ke faruwa. Amina ta mayar mata da gaisuwar sannan ta ci gaba da tafiya zuwa ƙofar gefe ta ma'aikata. Lokacin da ta fita kan titi, iskar asuba mai sanyi ta bugi fuskarta, ta tuna umarnin Zainab, ta takawa layuka biyu zuwa arewa. Tituna a wannan lokacin suna da shiru gaba ɗaya, sai 'yan kasuwa masu buɗe shagunansu da amshin kofi na asuba da ke fitowa daga ƙaramin shagon da ke buɗe na sa'o'i 24. A kusa da inda take tunanin samun motar haya, Amina ta lura da wani abu, wata mota mai launin duhu tsaye a gefen titi da injinta ke kunne da kuma gilashinta mai duhu tinted glasses. Babu wani abu na daban ga mota ta tsaye a wannan lokaci, da kuma direban da ba za ta iya gani sosai ba ta cikin gilashin duhu, amma jikinsa yana motsawa gaba duk lokacin da ta ɗauki taku guda. Amina ta ji zuciyarta tana bugawa da sauri. Ta tuna kalmomin Zainab, yana da mahimmanci. Ta tuna kalmomin Alhaji Mukhtar na daren jiya. Kada a sanar da hukumar gudanarwa ta Zuma Grand Hotel gaba ɗaya. Ta tuna fuskar Alhaji Ibrahim Mai Kano, wadda ta sha gani da yawa a hawa na 12, da wancan murmushin nasa mai sauƙi da yake nuna yau da kullum. Kuma ta fahimci, a cikin sakan guda cewa mutumin da ke cikin motar ba da gaske bane ya zo wurin don hutu. A nisan 'yan layuka daga wurin, Bashir yana rufe wayarsa a cikin motar da ya faka da kansa kusa da ƙofar otal kusan sa'a guda da ta wuce, ya sami umarnin daga kawunsa a tsakiyar dare kuma ya zo akan lokaci. Tsarin shine ya dakatar da Amina kafin ta isa ofishin Zainab, kuma yadda zai yi hakan aikinsa ne gaba ɗaya. Bashir yana da shekaru 26, yana da burin girma da yake ɗauka a matsayin basira, da kuma imanin da yawancin masu taimakawa masu laifi ke da shi na cewa matsala koyaushe tana samun wani na daban. Ya ga Amina ta fito daga otal, ya ganta tana tafiya zuwa arewa, ya tada injin motarsa, ya jira ta yi nisa na layuka 2, sannan ya fara motsawa a hankali yana binta a baya. Ba shi da nufin yi mata wani rauni na jiki, domin Bashir ba irin wannan mai laifin bane. Tsarinsa shi ne ya tare ta akan titi, ya gabatar da kansa a matsayin wakilin otal inda babban ambulan a hannunsa, ya yi mata tayin kuɗi mai tsada na sallama a matsayin musanyar takardar murabus da za ta sanya hannu a kai a daidai wannan lokacin, sannan ya kai ta otal don ta sanya hannu a gaban abokin kawunsa lauya. Tsarin yana da sauƙi, babu hayaniya, kuma cikin tunanin Bashir abu ne mai yiwuwa gaba ɗaya. Amma abin da Bashir bai sani ba shine, a nisan motoci uku a bayansa, wata mota daban tana binsa a baya tun farko, wata mota mai launin baƙi ta asirce gaba ɗaya. Kuma a cikin wannan motar, a kujerar gaba, akwai wani tsoho sanye da tufafin ma'aikacin otal amma baya cikin lokacin aiki. Baba Na Allah bai koma gida ba bayan ya gama aikin daren. Ya sami saƙo gajere daga Alhaji Mukhtar a wayarsa kusan mintoci 20 da suka wuce wanda ke cewa, "Baba Na Allah." Idan Malama Amina ta fita daga otal ita ka bi ta a baya. Malam Kabiru Katsina yana shagala a hawa na takwas, kada ka bar ta ba tare da tsaro ba. Na tura mota ta zo, ta ɗauke ka a cikin mintoci 5. Tsohon ya ajiye wayar ba tare da ya amsa ba, ya jira a ƙofar otal har sai da Kabiru ya yi masa alama daga ciki cewa Amina tana saukowa gaba. Ya fita ta ƙofar ma'aikata, motar ta ɗauke shi a kusurwa, kuma tun daga lokacin direban wanda ƙwararren jami'in tsaro ne na kamfanin Bello yana kiyaye nisa da ke ba su damar ganin motar da ke gabansu ba tare da su ma an gansu ba. Baba Na Allah, inji direban cikin murya ƙasa ƙasa. Motar gaba tana matsowa kusa da matar gaba, ko in matsa gaba? Kada ka matsa tukunna. Bari ya nuna hannunsa tukunna. Motar baƙi ta ci gaba da bin su a baya, Bashir ya ɗan mara sauri. Amina ta tsaya a gaban ƙaramin shago, tana nuna kamar tana kallon jaridu a jikin gilashin shagon, amma a gaskiya tana riƙe da wayarta tana kiran lambar da Baba Na Allah ba zai iya gani ba. Wayar Baba Na Allah ta fara ruri, ita ce gaba ɗaya. Baba Na Allah, akwai wata mota da ke bina a baya.
Na sani yarinyata, ina bayansa gaba ɗaya, kwantar da hankalinki, ki ci gaba da tafiya kamar baki gan shi ba, a kusurwa ta gaba ki juya dama, kada ki juyo baya. Zan kula da nawa ɓangaren. Baba Na Allah, ashe kana kan titi. Alhaji Mukhtar ya shafe shekaru 20 bai nemi taimakon wannan tsohon ba yarinyata, ba zan gaza a karo na farko ba. Amina ta ji idanunta suna cika da hawaye amma bata bar su sun zuba ba. Ta katse kiran, ta sanya wayar a aljihun tufafinta, ta taka zuwa kusurwa, ta juya dama kamar yadda Baba Na Allah ya gaya mata. A lokacin ne wani abu ya motsa da sauri a bayanta. Bashir ya ga mai sharan ta juya kusurwa, ya fara sauri gaba ɗaya. Lokacin da ya juya shima, ya tarar da titin ya sauya daga yadda yake tunani. Amina tana ci gaba da tafiya, amma a bayan titin, akwai wata mota baƙi da ƙofarta ta gaba ta buɗe, kuma yana saukowa daga motar cikin wata irin nutsuwa, wani tsoho ne da Bashir ya riga ya san shi da kyau. Tsohon ma'aikacin otal ɗin, wanda Bashir ya kwashe watanni yana fashi, duk lokacin da ya shigo otal ɗin don haɗuwa da kawunsa. Baba Na Allah ya tsallako titi da taku mai ƙarfi, ya ɗaga hannunsa, ba don ya tsoratar da shi ba, amma don ya ba shi umarnin tsayawa. Lokacin da Bashir ya tsayar da motar cikin fushi, Baba Na Allah ya matsa kusa da gilashin direban cikin wata irin nutsuwa wadda saurayin bai taɓa gani ba. Ya wasa gilashin sau biyu da yatsunsa. Bashir ya tsoratar da shi. Saurayi Bashir. Bashir ya haɗiye miyau, tsohon ya san sunansa gaba ɗaya. Me kake buƙata daga gare ni kai tsoho? Ina so ka kashe injin motarka, ka sauko, sannan ka zauna tare da mu a motar baya. Muna buƙatar mu tattauna. Bani da abin da zan tattauna da tsohon ma'aikaci. Baba Na Allah ya ɗan yi murmushi, irin murmushin tsofaffi masu haƙuri. Ba da ni za ka yi magana ba, saurayi. Da Barrister Zainab Aliyu za ka yi magana, wadda take jiran ka a ofishinta tun sa'a guda da ta wuce. Kawunka ya aiko ka don ka dakatar da ita gaba ɗaya, amma ita tana jiran ka a can. Ka yanke shawarar yadda kake son ka isa ofishin nan, saurayi, da ƙafafunka kana tattaunawa da mu cikin mutunci, ko kuma tare da jami'an tsaro da ba za su yi maka tambaya sau biyu ba. A bayan motar baƙi, wata mota daban ta bayyana a kusurwa ba tare da Bashir ya lura da ita ba tun farko. Wata mota daban mai launin duhu, wani direba daban, wani jami'in tsaro daban na kamfanin Alhaji Mukhtar gaba ɗaya. Taswirar da mamallakin kamfanin ya shimfiɗa a jikin ɗan sa'o'i tana da kauri sosai fiye da yadda Bashir zai iya tunani gaba ɗaya. Saurayin ya tsaya yana kallon Baba Na Allah a shiru, kuma a karon farko a daren nan, fuskarsa ta nuna canjin da duk wanda ya taimaka wa mai laifi ke da shi lokacin da ya fahimci cewa ɓangaren da yake da shi ba shi ne ɓangaren da zai yi nasara ba gaba ɗaya, ya sauko daga motar. Baba Na Allah ya raka shi zuwa motar baƙi, ƙofofin suka rufe a bayansa. Amina ta hango dukkan wannan motsi daga nisan rabin titi ta saman kafayarta. Bata tsaya ba, ta ci gaba da tafiya zuwa inda za ta sami motar haya don zuwa ofishin Zainab. Amma kafin ta samu motar, wayarta ta sake yin ruri. Alhaji Mukhtar ne gaba ɗaya. Malama Amina, kina lafiya? Ina lafiya yallaɓai, Baba Na Allah ya riga ya ɗauki Bashir daga kan titi gaba ɗaya. An yi shiru daga ɗayan ɓangaren. Lokacin da Mukhtar ya amsa, muryarsa ta kasance cikin wani yanayi na daban. Ba jin daɗin samun nasara ba ne, yanayin babban mutum ne da ke kammala kariyar girman ma'ajin amana da ya shigo cikin gidansa gaba ɗaya. Malama Amina, ina so ki tafi ofishin Zainab yanzu, kuma ina so ki zauna a can har sai na sake miki magana. Gobe da ƙarfe 11 na safe zan kira taron gaggawa na hukumar gudanarwa ta rukunin otal-otal na Zuma a cikin wannan otal ɗin. Ina so ki kasance a wurin sa'ilin da za mu shigo da Alhaji Ibrahim Maikano a taron nan, ina so ya ganki a zauren taron gaba ɗaya. Ina so ya sani daga fuskarki cewa shirun da ya tsaya da kuɗi na tsawon shekaru ya ƙare a yau. Amina bata amsa nan da nan ba, lokacin da ta yi magana, muryarta ta fito da ƙarfi. Zan kasance a can yallaɓai. Ta katse kiran, ta ɗauki motar haya ta shiga. Motar ta fara tafiya zuwa inda Zainab Aliyu take jiranta. Amma yayin da motar ke tafiya a kan titunan da suka fara farkawa wayarta ta sake yin ruri. Ba Mukhtar ba ne ba, Zainab ba ce, Sadiku ne gaba ɗaya. Amina ta amsa da sauri. Sadiku? Ana, Mama, akwai wani a ƙofar gidanmu gaba ɗaya.
Suna danna ƙararrawa ta ƙasan ginin, intercom, amma ba sa son gaya mini sunansu. Suka ce sun fito ne daga otal. Amina ta ji lumfashinta zai auki gaba ɗaya. Alhaji Ibrahim Maikano ya riga ya fara motsa nashi ɓangaren na biyu, kuma a wannan karon an ta ne gaba ɗaya. Ta matse wayarta a kunnenta da hannun da baya rawa kuma a wannan karon titunan Abuja suna ci gaba da bayyana a farashin hasken asuba mai kyau. Muryar Sadiku ta fito cikin nutsuwa, wadda ta wuce ta saurayi mai shekarunsa da ke fuskantar matsala shi kaɗai. "Mama, ko in buɗe ƙofar?" "A'a Hana, kada ka buɗe. Ka bani mai gadon ginin security na gidan idan yana nan. Ka gaya masa kai ne kake magana da ni a waya ka bashi wayar." "Mama, mai gadon ginin baya nan gaba ɗaya. Ya ɗauki lokaci baya amsa kiran mu a sa gaba ɗaya. Mutumin da ke buga ƙararrawa ya kira kai tsaye zuwa gidan mu ta na'urar ƙararrawa ta ƙasan ginin." Amina ta ji ƙirjinta ya matse. Mai gadon ginin, tsohon ma'aikaci mai suna Malam Lisandro, ya kwashe shekaru a wurin. Rashin kasancewarsa a wurin a daren asuba yana da ban mamaki gaba ɗaya. Ana ka saurari abin da zan gaya maka da kyau, kada ka buɗe ƙofar ga kowa gaba ɗaya. Shin ka fahimta? Ga kowa gaba ɗaya. Kuma ka yi wani abu daban, ka ɗauki katin nan da na bar muku jiya, wanda aka rubuta MB. Ka danna lambar da ke baya gaba. Ka gaya masa kai ɗan Amina Garba ne, sannan ka gaya masa dukkan abin da ke faruwa a daidai wannan lokacin. "Zan yi hakan yanzu Mama, kada ki damu." Sadiku: "Eh Mama, kada ka ji tsoro Anna. A wannan karon ba kai kaɗai ba ne gaba ɗaya." Amina ta katse kiran, ta danna wata lambar daban nan da nan. Mukhtar ya amsa a ruri na farko. "Alhaji Mukhtar, a ƙofar ginin da ana ke ciki akwai wani da ya ce ya fito ne daga otal, mai gadon ginin baya nan kuma Anna yana shi kaɗai a cikin gidan." An yi shiru gajere daga bayan maganar. Lokacin da Mukhtar ya amsa, muryarsa ta kasance cikin wani sauti na daban, ba sautin babban ɗan kasuwa ba, sautin namiji ne da ya fahimci a cikin sakan guda cewa matsalar ta koma gidan wani daban gaba ɗaya. "Malama Amina, gaya mini adireshin gidan daki-daki yanzu. Malam Kabiru Katsina yana kan hanya yanzu. Zai isa kafin kowa gaba ɗaya. Ki amince da ni." Amina ta gaya masa adireshin daki-daki cikin murya mai fi sannan ta katse kiran. Motar haya tana ci gaba da tafiya zuwa ofishin Zainab, amma Amina ta kasance kamar bata cikin motar gaba ɗaya a cikin mintoci masu zuwa. Tana ɗauke da ranta a wurare biyu na garin Abuja, a cikin ƙarƙashin gidan da anta ke yanke shawarar ko zai buɗe ƙofar, da kuma ofishin da mai binciken kuɗi ke jiranta don sauraron gaskiya da za ta rusa babban mutum gaba. A nisan kilomita kaɗan daga wurin, a ƙofar ginin gidan Amina, wani mutum sanye da riga mai launin toka yana cigaba da danna ƙararrawa yayin da yake duba wayarsa. Yana ɗauke da babban ambulan fari a ƙarƙashin hammatarsa da kuma fuskarsa ta asirce ta mutumin da ke gudanar da aikin da bai shafi ransa ba, amma yana samun kuɗi da kyau gaba ɗaya. Bai sani ba cewa mutumin da ya ɗauke shi aiki ɗan ɗanuwan Alhaji Ibrahim Maikano ne gaba ɗaya. A wani ɓangare na iyali, Bashir, a wurinsa na rufe hujjoji na ƙarshe, ya tura wani ma'aikaci na waje da ambulan da ke ba wa iyalan Amina tallafi na kuɗi na gaggawa a matsayin musanyar takardar murabus. Ta asirce da uwarsa ta sanya hannu a kai a lokacin karɓar saƙon gaba ɗaya. Wannan yuƙuri ne na gaggawa na mutumin da ya riga ya rasa dukkan iko gaba ɗaya. Mutumin sanye da rigar toka bai samu damar danna ƙararrawa a karo na uku ba, a bayansa, motoci biyu masu launin duhu suka tsaya a gefen titi gaba ɗaya. Daga ɗaya daga cikin motocin, Malam Kabiru Katsina ya sauko cikin nutsuwa ta mutumin da ya kwashe sa'o'i 12 yana gudanar da ayyuka na gaggawa gaba ɗaya. Daga can kuma, wani saurayi ya sauko, ɗauke da takardar shaida ta tsaro ta kamfanin Bello gaba ɗaya. Kabiru ya matsa kusa da mutumin sanye da rigar toka. Ya neme shi, ba tare da ɗaga murya ba, da ya nuna takardar shaidarsa gaba mutumin. Lokacin da ya ga takardun shaidar jami'an tsaron, ya yi yunƙurin ja da baya. Kabiru ya tsayar da shi da hannunsa. Ambulan da kake ɗauke da shi yallaɓai yana ɗauke da abubuwan da suka shafi yaro mara lafiya gaba ɗaya. Wannan a cikin ƙasar nan yana buƙatar takardu na musamman gaba Zan neme ka da ka raka mu zuwa ofishin 'yan sanda na layin nan gaba ɗaya. Tuni aka riga aka shigar da ƙarar a wannan lokacin gaba ɗaya. Idan nufinka shi ne ka isar da takarda ta gaskiya, ba za ka sami matsala ba gaba ɗaya. Idan kuma akasin haka ne, ba za ka sami damar yin ƙarya akan hanya ba gaba ɗaya. Mutumin sanye da rigar toka bai amsa ba. Ya bi su zuwa ɗaya daga cikin motocin gaba ɗaya. A halin da ake ciki, jami'i na biyu ya matsa kusa da ƙararrawa ta ginin, ya danna lambar gidan Amina gaba ɗaya. Muryar Sadiku ta amsa nan da nan. "Eh, saurayi Sadiku, na fito ne daga jami'an tsaro na Alhaji Muktar Bello gaba ɗaya. Mahaifiyarku ta sanar da mu gaba ɗaya. Tuni mun riga mun ɗauki mutumin da yake buga ƙararrawa gaba ɗaya. Komai yana cikin ikonmu gaba ɗaya." Zan hau sama don in tabbatar da cewa komai yana cikin ƙoshin lafiya a cikin gidan idan ka bani dama gaba ɗaya. Sadiku ya ja numfashi na farko cikin sa'a guda gaba ɗaya. Hau sama yallaɓai. Lokacin da motar haya ta Amina ta tsaya a ƙofar ofishin Barrister Zainab Aliyu, wayarta ta yi ruri gaba ɗaya. Saƙo ne gajere daga Alhaji Mukhtar. Anki yana cikin ƙoshin lafiya gaba ɗaya. An riga an dakatar da mutumin kafin ya hau sama gaba ɗaya. Kabiru zai aiko miki da hotunan aikin sa'ilin da ya samu lokaci gaba ɗaya. Ki mayar da hankali akan taron gobe, Malama Amina. Sashe mafi wuya na yau bai riga ya fara ba gaba ɗaya. Amina ta karanta saƙon, ta rufe idanunta na sakan guda gaba ɗaya, ta biya direban motar haya, sannan ta sauko gaba ɗaya. Ginin da ofishin binciken kuɗi na cikin gida na kamfanin Bello yake gini ne mai daraja da gilashin baƙi da ke tsakiyar garin Abuja gaba ɗaya. Wurin da Amina ta sha kallo da yawa lokacin tana cikin motar bas amma ba ta taɓa shiga ba gaba ɗaya. Ta hau elevator zuwa hawan da suke jiran ta gaba ɗaya. Ƙofofin elevator suka buɗe a wata hanya mai tsafta da tsirrai masu kyau a cikin manyan tukwane gaba. Barrister Zainab Aliyu ta fito da kanta don ta kare ta gaba ɗaya. Mai mai ƙarfin hali da riga ta kwat mai kyau gaba ɗaya. Lokacin da ta ga Amina, ta yi mata gaisuwar girmamawa da gaske kamar mamba ce ta gudanarwa gaba. Malama Amina, shigo ciki don Allah, muna jiran ki tun da daɗewa gaba ɗaya. Amina ta tsaya a hanyar na ɗan lokaci gaba ɗaya. Barrister, don Allah yi haƙuri, na san kowace ce ni gaba ɗaya. Babu buƙatar ki bi da ni ta wannan hanyar gaba ɗaya. Zainab ta kalli idanunta ta amsa cikin nutsuwa. Malama, Alhaji Mukhtar ya bani umarnin in bi da ke kamar mamba ta gudanarwa gaba ɗaya, amma zan gaya miki gaskiya. Lokacin da ya bani wannan umarnin a daren jiya, na sami wani lokaci, sakan guda kacal, da na yi tunanin. Wannan ai ƙari ne mai sharan otal kawai. Na sauka zuwa babban shagon kofi yayin da nake jiran ki, na shafe mintoci 20 ina tunanin wannan lokacin, kuma na dawo sama ina jin kunyar kaina gaba ɗaya. Domin na fahimci cewa ni mutum na farko da ya yanke hukunci akan tufafinki kafin in saurare ki gaba ɗaya, don haƙuri gaba ɗaya. Kuma ina neman ki da ki ba ni damar in saurare ki yanzu da cikakken hankali da kika dace da shi gaba ɗaya. Amina ba ta amsa nan da nan ba. Lokacin da ta yi hakan, ta ɗan yi murmushi mai kyau gaba ɗaya. Na gode da gaskiyarki, Barrister. Mu shiga ciki gaba ɗaya. Mata biyu suka shiga ofishin gaba ɗaya. Akan teburin tattaunawa akwai babban fayil buɗe gaba ɗaya. A ciki Amina ta fahimci takardun asusun kuɗi na Hajiya Maryam gaba ɗaya, da jerin kuɗaɗen bogi, da kuma abin da ya fi bata mamaki, takardun asirce na Baba na Allah da aka rubuta da na'urar buga takarda ta da gaba ɗaya, wanda aka isar da su a daren nan gaba ɗaya. Zainab ta miƙa mata kofin kofi, ta zauna a gabanta, sannan ta kunna na'urar saukar sauti gaba ɗaya. Malama Amina, mu fara tun daga farko gaba ɗaya. Gaya mini dukkan abin da kika gani a cikin watanni da suka wuce ba tare da kin rage komai ba gaba ɗaya. Amina ta ja lumfashi sannan ta fara magana gaba ɗaya. A nisan kilomita da yawa daga wurin, a gidansa na sirri, Alhaji Ibrahim Maikano yana gama aske gashin fuskarsa a gaban madubin banɗaki gaba ɗaya. Bai yi barci ba gaba ɗaya. Ya shafe dukkan daren yana ƙoƙarin kiran Bashir kuma wayar saurayin tana cigaba da bada busy gaba ɗaya. Ya yi ƙoƙarin kiran mutumin sanye da riga toka shi ma baya amsa gaba ɗaya.
Ya yi ƙoƙarin kiran saurayin jami'in tsaro da ya tura zuwa hawa na takwas shi ma ya amsa gaba ɗaya. A karon farko cikin shekaru da yawa, babu ma'aikacinsa ko ɗaya da ka amsa masa gaba ɗaya. A lokacin ne wayarsa ta fara ruri gaba ɗaya. A kan allon ya ga sunan da bai yi tsammanin gani ba a wannan lokacin gaba ɗaya. Alhaji Mukhtar Bello Danbappa gaba ɗaya. Ya amsa cikin murya mai ƙarfi da asirce ta mutumin da ya saba da yin ƙarya gaba ɗaya. Alhaji Mukhtar, aminin iyali, ko wani abu ya faru ne gaba ɗaya? Muryar Mukhtar ta fito cikin mutunci da auna gaba ɗaya. Ibrahim, ina so ka zo otal ɗin yau da ƙarfe 11 na safe daidai gaba ɗaya. Na kira taron gaggawa na hukumar gudanarwa gaba ɗaya. Babu wata matsala, ayyuka ne kawai gaba ɗaya. Ko za ka kasance a can gaba ɗaya? Haba Alhaji Mukhtar, zan kasance a can gaba ɗaya. Abu ɗaya kuma, Ibrahim. Ka zo sanye da tufafi na alfarma gaba ɗaya. Akwai mutanen waje da za su kasance a wurin gaba ɗaya. Zan zo sanye da babban riga ta alfarma yallaɓai, kada ka damu gaba ɗaya. Zan kasance a can gaba ɗaya. Ina jiranka, aboki gaba ɗaya. Mukhtar ya katse kiran gaba ɗaya. Ibrahim ya tsaya yana kallon madubin na ɗan lokaci gaba ɗaya. Aboki, wannan kalmar ta yi masa sauti kamar ta bankwana gaba ɗaya, amma Mukhtar mutum ne mai magana kai tsaye koyaushe gaba ɗaya. Idan yana zargin wani abu mai girma, ba zai kira shi ta wannan hanyar ba gaba ɗaya, zai sa a neme shi ne gaba ɗaya. Ibrahim ya gama aske gashin fuskarsa, ya saka mafi kyawun babban rigarsa gaba ɗaya, ya sha kofi da sauri, sannan ya nufi Zuma Grand Hotel da wancan murmushin nasa mai sauƙi da ya buɗe masa ƙofofi da yawa, duk tsawon rayuwarsa gaba ɗaya. Da ƙarfe 11 na safe daidai gaba ɗaya, zauren tattaunawa na hukumar gudanarwa ta otal ya riga ya cika gaba ɗaya. Mambobin gudanarwa, manyan kasuwa, lauyoyi na shekaru da yawa na kamfanin, da manajoji biyu na yankuna daban-daban da suka zo ta jirgi na musamman gaba, suna zaune a gaban teburin katako mai daraja gaba ɗaya. Barrister Zainab Aliyu tana zaune a ƙarshen teburin tare da kwamfutarta a buɗe gaba ɗaya. Babana Allah yana zaune kusa da bango a shiru tare da babban ambulan a cinyoyinsa gaba ɗaya. Malam Kabiru Katsina yana tsaye kusa da ƙofar da hannayensa nannaɗe a ƙirjinsa gaba ɗaya. Alhaji Mukhtar Bello Danbappa ne ke jagorantar teburin gaba ɗaya, kuma a bayan zauren, a cikin wani ɗan ƙaramin ɗaki na gefe mai gilashin duhu wanda ba a iya gani daga zauren gaba ɗaya, Amina Garba tana zaune a shiru gaba ɗaya. Daga wannan gilashin tana iya ganin dukan zauren, amma mutanen da ke cikin zauren ba su da ikon ganinta gaba ɗaya. Da ƙarfe 11 da mintoci 2 gaba ɗaya, ƙofar zauren ta buɗe gaba ɗaya. Alhaji Ibrahim Maikano ya shigo da murmushinsa na yau da kullum, sanye da babban rigarsa ta alfarma gaba ɗaya, yana gaishe da mambobin gudanarwa gaba. Ya gaishe da Mukhtar da musanyar hannu mai ƙarfi gaba ɗaya, sannan ya zauna a wurin da ya dace da shi a hannun dama na mamallakin kamfanin gaba ɗaya. Alhaji Mukhtar, gani na zo gaba ɗaya. Gaya mini me ke faruwa na gaggawa gaba ɗaya. Mukhtar ya kalle shi na sakan guda gaba ɗaya, bayan haka ya buɗe babban fayil a gabansa, ya tura shi zuwa wurin Ibrahim gaba ɗaya. Ibrahim, kafin mu fara, kalli wannan gaba ɗaya. Ibrahim ya saukar da idanunsa gaba ɗaya. Ya ga takardar asusun banki ta farko gaba ɗaya, sunansa gaba ɗaya, sa hannunsa gaba ɗaya, da kuma asusunsa na sirri gaba ɗaya. Ya ɗaga kansa, murmushinsa ya tsaya gaba ɗaya. Alhaji Mukhtar, wannan. Wannan ana iya bayyana shi gaba ɗaya. Motsi ne na kuɗaɗe na cikin gida gaba ɗaya, tallafi ne na cikin kamfanoni gaba ɗaya. Ina da nufin in gaya maka, amma da ya wuce amma. Ibrahim, ko kana son ka bayyana wannan biyu kuma gaba ɗaya? Mukhtar ya tura masa takarda ta biyu gaba ɗaya, da ta uku gaba ɗaya, da ta huɗu gaba ɗaya, da ta biyar gaba ɗaya, kowace aya tana da muni fiye da ta baya gaba ɗaya. Ibrahim, wanda ke zaune a dama na mamallakin kamfanin, ya ga yadda dukan ayyukansa na zamba na shekaru da yawa suka bayyana a kan teburin katako kamar katunan wasa, da wanda ya fi shi iya wasa ya ajiye su duka a lokaci guda gaba ɗaya. Lokacin da Mukhtar Ya tura masa takarda ta bakwai gaba ɗaya. Takardar kuɗaɗen bogi na asusun Hajiya Maryam na watanni da suka wuce, ɗauke da sa hannun amincewa na EM gaba ɗaya. Alhaji Ibrahim Maikano ya sauta da kansa ƙasa, kuma a karon farko a rayuwarsa bai sami wani murmushi da zai iya nuna wa mutane ba gaba ɗaya. Muktar ya rufe fayilin, ya ɗora hannayensa a kan tebur gaba ɗaya. Ibrahim, akwai mutum guda a cikin wannan ginin wanda a daren jiya ya durƙusar da kai ba tare da ya taka ba gaba ɗaya. Mutum guda tilas Ibrahim, mutumin da ke da kunnuwanka kuka yi ƙoƙarin dakatar da shi kafin ya zo wannan taron gaba ɗaya. Mutumin da kuka yi ƙoƙarin amfani da ansa mara lafiya a matsayin hanyar tsoratarwa a safiyar yau gaba ɗaya. Ibrahim ya ɗaga kansa gaba ɗaya. Alhaji Mukhtar, wane mutum ne wannan gaba ɗaya? Mukhtar ya ɗaga hannunsa, ya yi alama zuwa ɗakin gefe gaba ɗaya, ƙofar gilashin duhu ta buɗe gaba ɗaya, sannan Amina Garba ta shigo cikin zauren tattaunawa gaba ɗaya. Alhaji Ibrahim Maikano ya tsaya cak a kan kujerarsa gaba ɗaya. Ya ganta tana matsowa a hankali gaba ɗaya, tana ɗauke da bayanta a miƙe gaba ɗaya, sanye da tufafinta na aikin tsafta na otal gaba ɗaya. Tare da idanunta masu cike da nutsuwa na matar da ya kwashe shekaru yana ɗauka kamar ba ta da amfani a cikin ginin gaba ɗaya. Kuma ya fahimci a wannan sakan cewa mutumin da ya yanke shawarar dashi kamar kaya mara rai shi ne kawai mutumin da bai taɓa mantawa da yadda ake zama ɗan adam ba gaba ɗaya. Mukhtar ya tashi tsaye gaba ɗaya. Ibrahim, kafin lauyoyi da mambobin gudanarwa su yi magana gaba ɗaya, wannan matar ce za ta fara magana gaba ɗaya, domin ita ce mutum na farko da yake da ikon gaya maka abin da ka aikata gaba ɗaya, ba ni ba gaba ɗaya. Kuma Amina Garba tana tsaye a gefen teburin katako a gaban mutumin da ya yi ƙoƙarin kawar da ita a wannan safiyar gaba ɗaya, ta buɗe bakinta don ta yi magana gaba. Amina Garba ta tsaya a gefen teburin katako mai daraja, zauren tattaunawa na Zuma Grand Hotel yana kallonta a shiru gaba ɗaya. Mambobin gudanarwa, lauyoyi, manajoji na yankuna, mutanen da a wata rayuwa ta daban ba za su taɓa saurarar mai sharan tsaki a kan irin wannan teburin ba. Suna sauraro cikin cikakken hankali da ake bai wa mutumin da ke gab da sauya yanayin iskar da ke cikin ɗaki gaba ɗaya. Alhaji Ibrahim Maikano yana ci gaba da zama a hannun dama na Mukhtar gaba ɗaya. Murmushinsa ya riga ya tafi gaba ɗaya. Fuskarsa tana nuna siffar mutumin da yake ganin kansa daga waje a karon farko gaba ɗaya. Amina ta ja lumfashi gaba ɗaya. Ta tuna mahaifiyarta gado, wadda take da burin ganinta ta yi karatu a jami'a gaba ɗaya. Ta tuna Sadiku, wanda a safiyar yau ya buɗe ƙofar gidansa gaba koli ba tare da tesoro ba gaba ɗaya. Ta tuna Hajiya Maryam, wadda ta tsaya da ƙafafunta ita kaɗai a gaban maza biyu na otal ɗin tana neman su kira lauyanta gaba ɗaya. Ta tuna Babana Allah, wanda ya kwashe shekaru 15 yana ajiye ambulan yana jiran ranar da za a karanta shi gaba ɗaya. Ta tuna kanta, tana sulalewa a bango na hawa na takwas tana kuka da wayar likita a kunnenta gaba ɗaya, sannan ta fara magana gaba ɗaya. Alhaji Ibrahim Maikano, na share ofishinka shekaru da yawa gaba ɗaya. Na wanke gilashin shayin da ke kan teburinka gaba ɗaya. Na kwashe furar da ke jikin hotunanka gaba ɗaya. Na kwashe takardun da kake jefarwa a ƙasa ba tare da ka tsuguna ka ɗauka ba gaba ɗaya. Na yi hakan koyaushe cikin girmamawa domin mahaifiyata ta koyar da ni cewa aiki aiki ne gaba ɗaya. Amma akwai abubuwan da na gani kuma yallaɓai gaba ɗaya. Na ga ƙananan takardun asusun da ke wucewa a ƙarƙashin teburinka waɗanda kake sanya hannu a kai ba tare da ka kalli mutumin da ke karɓa ba gaba ɗaya. Na ga tsohuwa mai suna Maryam, wadda ke zama a wannan ginin tun kafin in shigo aiki, tana karɓar kuɗaɗen bogi na abubuwan da ba za ta taɓa nema ba gaba ɗaya. Na ga amman kunnuwanka, saurayi Bashir, yana fita ta ƙofar ma'aikata da babban fayil a hannunsa a lokacin da bai dace ba gaba ɗaya. Na ga abubuwa da yawa yallaɓai gaba ɗaya. Kuma ban gaya wa kowa ba shekaru da yawa saboda ana ya dogara akan magani mai tsada gaba ɗaya kuma saboda kai, ba tare da ka sani ba, kake da iko akan shiru na gaba ɗaya. Zauren ya kasance cikin shiru na gaske gaba ɗaya. Ibrahim ya saukar da kansa ƙasa gaba ɗaya.
A daren jiya wani abu ya faru da ya kawar da wannan shiru na gaba ɗaya. A daren jiya wani mutum da ban san shi ba ya tsaya a hanyar wucewa ta hawa na takwas, ya yi mini tambayar da babu wanda ya taɓa yi mini duk tsawon rayuwata gaba. Kuma a safiyar yau wannan mutumin ya kula da ana lokacin da kai yallaɓai ka tura wani ma'aikaci zuwa ƙofar gidana don ka sayi shiru na iyalina gaba ɗaya, bana so in yi magana a kaina yallaɓai gaba ɗaya. Ina so in yi magana akan Hajiya Maryam gaba ɗaya. Domin Hajiya Maryam ita ce mutumin da ya rage shi kaɗai a daren jiya a gaban maza biyu da suka yi ƙoƙarin fitar da ita daga gidanta gaba ɗaya, kuma ita ce mutumin da ka yi mata sata shekaru da yawa kana sane da cewa bata da ikon kare kanta gaba. Kuma ga wannan mutumin yallaɓai, bana neman komai na kaina gaba ɗaya. Ina neman ka da ka mayar mata da dukkan abin da ka kwashe mata, har aurena fashe gaba ɗaya. Kuma ina neman ka kuma da ka roƙi gafararta da kanka. Kana kallon fuskarta kafin wannan zauren ya yanke shawarar abin da za a yi da kai gaba ɗaya. Ibrahim bai amsa ba gaba ɗaya, hannayensa suna rawa a kan tebur gaba ɗaya. Barrister Zainab Aliyu ta buɗe kwamfutarta gaba ɗaya ta fara karanta jerin dukkan kuɗaɗen bogi na asusun Hajiya Maryam gaba ɗaya, takarda bayan takarda, kwanan wata bayan kwanan wata gaba ɗaya. Adadin kuɗin lokacin da ta kai ƙarshe yana da yawa sosai ta yadda manajoji biyu na yankuna suka ɗora hannayensu a goshinsu gaba ɗaya. Alhaji Muktar Bello Danbappa ya tashi ta tsaya gaba ta tsaya, ya taka zuwa ƙofar gefe ta zauren, ya buɗe ta gaba ta tsaya, sannan Hajiya Maryam ta shigo gaba ta tsaya. Tsohuwar ta taka a hankali, tana tallaɓa akan sandarta mai kyau wadda ba ta saba amfani da ita a gaban mutane ba gaba ɗaya. Amma a wannan ranar ta yanke shawarar amfani da ita don dukan zauren su ganta tana tafiya gaba ɗaya, tana da rauni a jiki, amma tana da cikakken ƙarfi a ranta gaba ɗaya. Malam Kabiru Katsina yana biye da ita a shiru gaba ɗaya. Hajiya Maryam ta matsa gaba da teburin gaba ɗaya, ta kalli Ibrahim gaba ɗaya. Alhaji Ibrahim, mijina ya bar mini wannan wurin a matsayin gidana na ƙarshe gaba ɗaya. Na amince da wannan otal ɗin, kuma otal ɗin ya amince da kai gaba ɗaya. Ban sani ba ko zan tsara rayuwa ta shekaru masu yawa gaba ɗaya. Amma shekarun da suka rage mini, bana so in kasance cikin fushi da kai gaba ɗaya. Zan gaya maka kalma guda tilas sannan ba zan sake yi maka magana ba duk tsawon rayuwata gaba. Mijina zai ce mutumin da yake yi wa tsohuwa maras dangi sata mutum ne da babu wanda zai iya taimaka masa kuma gaba ɗaya. Zan ƙara da kalmata guda a kansa. Na yafe maka yallaɓai gaba ɗaya, ba saboda ka dace da hakan ba gaba ɗaya, amma saboda bana so in tafi da nauyin rashin yafe maka a cikin zuciyata gaba ɗaya. Alhaji Ibrahim Maikano ya sauƙar da kansa ƙasa gaba ɗaya, kuma a karon farko a cikin wannan zauren, ƙafafunsa suka fara rawa gaba ɗaya. Bai yi kuka a fili ba, amma akwai wani abu da ya karye a cikin ransa gaba ɗaya. Hajiya Maryam ta juyo, ta taka a hankali zuwa inda Amina take tsaye gaba ɗaya, ta kama hannunta gaba ɗaya, sannan a gaban dukkan zauren ta ce mata da ƙarfi gaba ɗaya. Yarinyata, mahaifiyarki gado a duk inda take a yau, tana alfahari da ke gaba ɗaya, kuma ni ma ina alfahari gaba ɗaya. Amina ta toshe bakinta gaba ɗaya, hawaye ya shiga kwarara ba tare da ta yi wa ƙoƙarin ɓoyewa ba wannan karon gaba. Barrister Zainab Aliyu ce ta ci gaba da gudanar da dukkan hanyoyin na doka gaba ɗaya. Alhaji Ibrahim Maikano an riga ya kore shi daga aikinsa a daidai wannan zaman gaba ɗaya. Ya amince, tare da taimakon lauyansa gaba ɗaya, da tsarin mayar da dukkan kuɗaɗen da aka lissafa gaba ɗaya, da bayar da kadarorinsa da za su iya biyan kuɗaɗen gaba ɗaya, da kuma karɓar dukkan matakan shari'a na gaba ɗaya. Saurayi Bashir shi ma ya riga ya sanya hannu a ofishin Zainab a wannan safiyar kafin taron gudanarwa akan takardar bayyana dukkan dabarunsu na zamba gaba ɗaya. Baba na Allah yana zaune kusa da bango tare da ambulan ɗinsa fari wayam a cinyoyinsa gaba ɗaya. A karon farko cikin shekaru 15 takardunsa sun daina zama nauyi na shiru gaba ɗaya, sun zama shari'a ta gaskiya gaba ɗaya. Mutumin sanye da riga toka, wanda aka kama a Bina, Amina gaba ɗaya, an riga an mika shi ga ofishin 'yan sanda na layin gaba ɗaya. Mai gadin ginin gidan, Malam Lisandro, an riga an same shi a rufe a cikin sakin kayan aiki, Na ginin inda suka kulle shi don su shagaltar da shi gaba. Yana da ɗan rauni a goshinsa gaba ɗaya, amma yana da fargaba fiye da rauni gaba ɗaya. Alhaji Mukhtar ya kula da dukan maganinsa da na iyalinsa gaba ɗaya. Kafin taron ya ƙare gaba ɗaya, Alhaji Mukhtar Bello Danbappa ya sake ɗaukar magana gaba ɗaya. Mambobin gudanarwa gaba ɗaya, babu wani abu da ya faru a wannan daren da zai yiwu ba tare da mutane uku da wannan kamfanin yake buƙatar ambaton sunansu da ƙarfi gaba ɗaya: Baba na Allah, wanda ya ajiye takardun sirri na tsawon shekaru 15 gaba ɗaya. Hajiya Maryam, wadda ta tsaya da ƙafafunta ita kaɗai tana fuskantar wannan kamfanin domin tana amana da mace mai ɗauke da ɗanta mara lafiya gaba ɗaya. Da kuma Malama Amina Garba, wadda a daren jiya ta buɗe ƙofar da ni mamallakin wannan kamfani, na rufe ta da tsoro shekaru da yawa gaba ɗaya. Ga wa'annan mutane uku muna bin su bashi da babu albashin da zai iya biya gaba ɗaya. Amma abin da za mu iya yi shi ne kada mu nuna kamar babu abin da ya faru gaba ɗaya. Mukhtar ya ja lumfashi sannan ya ci gaba gaba ɗaya. Tun daga yau, a kowane otal na Zuma Hotels, za a sami wani sabon sashe gaba ɗaya, sashin kare baƙi masu rauni, Defensoría del Huésped Vulnerable gaba ɗaya. Aikin wannan sashin shine kare tsofaffi, baƙi da ke zama su kaɗai, da kuma mutane masu rauni gaba ɗaya, ga duk wani canji ko zamba da ma'aikatan otal ɗin za su yi musu gaba ɗaya. Wannan sashin zai kasance yana da iko da ya wuce na manajan otal gaba ɗaya, kuma zai kasance yana aiko da rahotonsa kai tsaye ga mamallakin kamfanin gaba ɗaya. Kuma shugabar wannan sashin ta farko za ta kasance Malama Amina Garba gaba ɗaya. Amina ta ɗaga kanta cikin mamaki gaba ɗaya. Idan ta amince gaba ɗaya, inji Mukhtar, tare da albashi mai kyau gaba ɗaya, ma'aikata a ƙarƙashinta gaba ɗaya, da kuma cikakken tallafin maganin ɗanta Sadiku, ta hanyar gidauniyar mu gaba ɗaya, muddin yana buƙata gaba ɗaya. Zauren ya kasance cikin shiru gaba ɗaya, sannan wani ya fara tafa hannu gaba ɗaya, sannan wani daban gaba ɗaya, sannan dukan zauren gaba. Ba tafi ba ne na aida gaba ɗaya, wani abu ne na daban gaba ɗaya. Amina ta kalli Hajiya Maryam gaba ɗaya, ta kalli Baba na Allah gaba ɗaya, ta kalli Mukhtar gaba ɗaya. Na amince yallaɓai gaba ɗaya. Bayan wasu makonni gaba ɗaya, a babban zauren shiga na Zuma Grand Hotel, an sanya wata ƙaramar takarda ta tagulla bronze a jikin bango kusa da teburin Baba na Allah gaba ɗaya. Takardar bata da sunan kowa gaba ɗaya, tana ɗauke da kalmomi guda biyu kawai gaba. A cikin wannan otal, babu baƙon da ke shika shi kaɗai gaba ɗaya. A cikin wannan otal, babu ma'aikacin da ba a ganinsa gaba ɗaya. Baba na Allah da kansa ya ci gaba da goge wannan tagullar kowace safiya, har zuwa ranar da ya yi ritaya gaba ɗaya. Ya yi ritaya bayan wani ɗan taro na girmamawa a cikin zauren gaba ɗaya. Mukhtar ya bashi kyautar kuɗi mai tsada gaba ɗaya, amma Baba na Allah ya karɓi rabin kuɗin gaba ɗaya. Ya nemi a miƙa rabin zuwa asusun tallafin lafiya na yara mara lafiya wanda otal ɗin ke kula da shi tare da Sadiku gaba ɗaya. Ya shafe sauran shekarun rayuwarsa yana rubuta wasiƙu ga jikokinsa gaba ɗaya, yana karanta tsofaffin littattafai gaba ɗaya, da kuma ziyartar Hajiya Maryam a jikinta kowace mako 2 gaba ɗaya. Hajiya Maryam ta ƙare dukan kuɗin da aka kwashe mata gaba ɗaya, amma ba ta ajiye ko wuri guda na kuɗin gaba ɗaya. Ta sanya dukan kuɗin a cikin asusun ajiya na sirri, Trust Fund na Sadiku don karatunsa na jami'a na gaba gaba ɗaya. Lokacin da Amina ta yi ƙoƙarin ci gaba, sai Hajiya Maryam ta kama hannayenta biyu akan teburna, zaki lamba 814 ta ce mata cikin nutsuwa gaba. Yarinyata, mahaifiyarki gado ta sanya ni yin alƙawarin cewa muddin ina raye, ba za ki kasance ke kaɗai ba gaba ɗaya. Na cika wannan alƙawarin da ke duk tsawon rayuwata gaba ɗaya, amma yanzu lokaci na ne in cika shi da ɗanki gaba ɗaya. Ka ba ni dama in cika shi yarinyata gaba ɗaya, kada ki hana ni gaba ɗaya. Amina ta kasa amsawa gaba ɗaya, kawai ta ɗora kanta a kan kafaɗar tsohuwar gaba ɗaya. Alhaji Ibrahim Maikano ya cika dukan sharuɗɗan mayar da kuɗi gaba ɗaya. Ya rasa gidansa gaba ɗaya, ya rasa sunansa a cikin harkar kasuwancin otal gaba ɗaya, sannan ya rasa dukan abokan arzikinsa gaba ɗaya. Ɗan uwansa, Bashir kuma ya Auki wata hanyar ta daban gaba ɗaya. Bayan ya gama fuskantar shari'a gaba ɗaya, ya yi rajista akan karatun ɗan lokaci na jami'a akan ilimin sanin gaskiya da riƙon amana a cikin kasuwanci, ethics gaba ɗaya. Kuma bayan wani lokaci ya aiko wa Amina wasiƙa gajeriya ta neman gafara gaba ɗaya. Wasiƙar ta isa sabon ofishin Amina a babban ofishin kamfanin gaba ɗaya. Ta karanta ta sau biyu gaba ɗaya, ta ajiye ta a cikin akwatin teburinta gaba ɗaya. Bata amsa ta ba amma bata yage ta ba gaba ɗaya. Akwai gafarar da ba a bayarwa da kalmomi gaba ɗaya, amma ba a hanawa da shiru gaba ɗaya, inji ta a ranta gaba ɗaya. Barrister Zainab Aliyu an riga an tabbatar da ita a matsayin babban daraktan binciken kuɗi da kiyaye dokoki, compliance na Zuma Hotels na dukkan sassa gaba ɗaya. Ta sake tsara dukkan hanyoyin gudanarwa na cikin gida gaba ɗaya, ta gabatar da wannan binciken a matsayin misali mai kyau na sanin gaskiya a wani taro na ƙasashen duniya gaba ɗaya. Kuma ba ta sake yanke hukunci a kan tufafin mutum kafin ta saurare shi ba duk tsawon rayuwarta gaba ɗaya. Malam Kabiru Katsina ya ci gaba da kasancewa a matsayin babban jami'in tsaro na kamfanin gaba ɗaya. Halima, mai karɓar baƙi ta daren, an riga an tura ta zuwa matsayin babban mai kula da ayyuka na dare gaba ɗaya bayan ta miƙa wa Zainab wasu takardu da take rubuta abubuwan da ba su dace ba da take gani tsawon watanni amma tana tsoron yin magana gaba ɗaya. Lokacin da Amina ta tambaye ta dalilin da ya sa bata yi magana ba tun farko gaba, Halima ta amsa mata da idanunta masu cike da haske gaba ɗaya. Saboda har zuwa wannan makon yallaɓai, ban sani ba cewa za a iya yin magana a cikin wannan ginin gaba ɗaya. Wata safiyar Asuba, Amina Garba ta isa da wuri a babban ofishin Zuma Hotels gaba ɗaya, tana da taro da ma'aikatan sashinta a safiyar yau gaba ɗaya. Kafin ta hau sama gaba ɗaya, ta tsaya a babban zauren shiga na ginin gaba ɗaya. A jikin bango, wani babban takarda na tagulla daban an sanya shi a makon da ya gabata gaba ɗaya. Yana ɗauke da sunayen tsofaffi da mutane masu rauni da sashin Amina ke kula da su a kowane otal na kamfanin gaba ɗaya. Suna na farko akan jerin yana cewa, Hajiya Maryam Alassan, ɗaki 814 Zuma Grand Hotel. Amina ta shafa jikin tagulla da yatsunta gaba ɗaya. Sannan ta hau sama gaba ɗaya. A cikin ofishinta akwai abubuwa biyu da ke jiranta gaba ɗaya. Kofin kofi da sakatarenta ta tanada gaba ɗaya, wadda ta koya a cikin 'yan makonni kada ta riƙa kiranta da shugaba saboda Amina ta fi son a riƙa kiranta da sunanta gaba ɗaya. Kuma a kan tebur akwai wani ambulan a rufe, ɗauke da tambarin jami'ar gwamnati ta Abuja gaba ɗaya. A ciki akwai takardar shiga sashin karatun likitanci, medicine ta Sadiku gaba ɗaya. Karatun da suka shafi makonni suna nema tare gaba ɗaya. Takardar ta zo a wannan safiyar gaba ɗaya. Amina ta buɗe ambulan ɗin da kyau gaba ɗaya, ta karanta layin farko gaba ɗaya, ta toshe bakinta da hannu ɗaya gaba ɗaya. Kuma a karon farko a cikin wannan sabuwar rayuwar ta yi kuka mai yawa ba tare da ɓoye fuskarta ba gaba ɗaya. Ba tare da ta nemi haƙuri ga kowa ba gaba ɗaya, ba tare da ta yi ƙoƙarin bayyana komai ba gaba ɗaya. Ta zaro wayarta gaba ɗaya, ta danna lambar ɗanta gaba ɗaya. Sadiku, Anna, Mama, ko ya zo gaba ɗaya? Ya zo, Anna gaba ɗaya. An yi shiru daga ɗayan ɓangaren gaba ɗaya. Sannan muryar Sadiku ta fito da ƙarfi gaba ɗaya. Mama, idan na zama likita gaba ɗaya, zan riƙa duba lafiyar yaran matan da ke sharan gine-gine kamar naki kyauta gaba ɗaya. Na yi miki alƙawari, Mama gaba ɗaya. Amina ta kasa amsawa nan da nan gaba ɗaya. Lokacin da ta yi hakan, muryarta ta fito cikin nutsuwa gaba ɗaya. Anna, mahaifiyarki gado tana kallonka a yau gaba ɗaya kuma tana murmushi gaba ɗaya. Ta katse kiran gaba ɗaya, ta taka zuwa taga ta ofishinta gaba ɗaya, ta kalli garin Abuja da ke ƙasa yana farkawa gaba ɗaya. Ta zaro wata ƙaramar katin takarda ta asirce daga aljihunta gaba ɗaya, wadda ta ajiye tun daren farko gaba ɗaya, MB. Ta sake karanta ta gaba ɗaya, ta ajiye ta gaba ɗaya, sannan ta ce cikin murya ƙasa ƙasa tana kallon garin gaba ɗaya, domin kanta da dukkan mutanen da ba su nan kuma gaba ɗaya. Mama, Hajiya Maryam, gani a nan gaba ɗaya, kuma ba zan sake yin shiru ba duk tsawon rayuwata gaba ɗaya. Akwai masu tunanin cewa mamallakin wuri shine mutumin da yake Sanya hannu akan takardun kuɗi gaba ɗaya. Mutumin da yake da mabuɗi na kowace ƙofa gaba ɗaya. Ko kuma mutumin da yake shiga cikin ginin sanye da tufafi na alfarma da murmushi gaba. Labarin Amina Garba yana nan ne don ya koyar da mu akasin haka gaba ɗaya. Mamallakin gaskiya na wuri shine mutumin da yake kula da wurin lokacin da babu mai kallonsa gaba ɗaya. Matar da ke tsaftace ɗakin tsohuwa maras dangi cikin girmamawa tana bi da ita kamar mahaifiyarta gaba ɗaya. Tsohon ma'aikacin da ya shafe shekaru 15 yana ajiye takardun sirri da ba nashi ba gaba ɗaya. Mai sharan da ta tarbe ta ambaci suna da ƙarfi tana sane da cewa hakan zai iya sanya ta rasa dukkan abin da take da shi gaba. Mutanen da ka ƙasƙantar da wasu suna tunanin cewa tufafin aiki ne ke nuna darajar ɗan adam, koyaushe suna mantawa da abu guda tilas gaba ɗaya. Wani lokaci mutumin da ya fi sanin gaskiya a wurin da kake tunanin kana da iko akansa shi ne mutumin da baka ta tambaye shi komai ba gaba ɗaya. Kuma lokacin da wannan mutumin ya yanke shawarar yin magana a ƙarshe gaba ɗaya buƙatar a ga muryarsa gaba ɗaya yana buƙatar kira guda tilas ne kawai a tsakiyar hanyar wucewa gaba ɗaya. Kuma dukan duniya gaba ɗaya ta saurari kanta don ta saurare shi gaba ɗaya.